Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, za a sauraron karatu kenan wanda aka yi akan ba da kariya ga iyayen manzan Allah, wanda Malam Faisal Aminu Umar Rijiyar Lemu Kano ya gabatar a zauren wa'izai na Udu ila Sabiri Rabbika a ƙarƙashin jagorancin Malam Abubakar Addalawi kenan, wanda Ashabul Kahfi na Firal suka ɗau nauyin kawo muku a ƙarƙashin jagorancin Malam Jamil Muƙaddam. Ci gaba da kasancewa da mu insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan karatuttuka. Wannan dai shine zama na farko a jerin karatuttuka. A yi sauraro lafiya.
الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، القائل: الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفاه ودهره، القائل: خرجت من نكاه ولم أخرج من سفاه. وعلى آله الأبرار الذين أذهب الله عنهم الرجس ودهرهم تدهيرا، ومن والاهم من الصحابة والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ينوى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan rana ta Lahadi wadda ta yi daidai da 12 ga watan 5 shekara ta 2024, wanda yau insha Allah a wannan zawiya ta mu ta Rijiyar Lemo ta Ashabul Kahfi, kamar da sanarwa ta gabata, za mu gabatar da muhadara ta musamman, wadda wannan muhadarar za mu yi ta ne domin ba da kariya ga mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kamar da muka sanar za a yi wannan zama ne kwanaki guda biyu, Asabar da Lahadi. To kuma aka samu akasi a jiya, ba a sami yin zaman ba saboda tangarɗa da aka samu ta kayan sauti. Muka ce to zaman insha Allah za mu mai da shi yau Lahadi da kuma gobe Litinin insha Allah. Nake cewa bayan muƙaddima da godiya ga Allah subhanahu wataala da salati ga shugaba da iyalan gidansa, nake cewa fa hazihi muhadaratun wajizatun, wannan wata lakca ce wadda take takaitacciya, qumtu bi jam'iha, wadda na tattara ta, fi munasabati hazihi dajjatil kubra, a cikin munasabar wannan hargowa wadda take mafi girma, allati kanat tuthiruha da'ifatun dalla sa'ihum fil hayatid dunya wa hum yasabuna annahum yuhsinuna sun'a, wadda wannan hargowar wasu jama'a, wasu tawaga waɗanda aikinsu ya zama ya ɓaci a duniya, amma suna zaton cewa kyakkyawa suke aikatawa, suke tada ita lokaci bayan lokaci, bainal hin wal akari, lokaci bayan lokaci sukan tada wannan tarzoma da wannan hatsaniya, fi anna walidain nabiyil Mustafa sallallahu alaihi sallama min ahlin nari, wadda wannan dajja din, wannan hargitsi da wannan gurungun ɗuma da kullun suke yada ta, shine wai faɗin cewa wal iyazu billahi mahaifan shugaba Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina wai ba muminai ba ne ba, ‘yan wuta ne, wal iyazu billahi. Hashahum Allah, Allah ya tsare su. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Wannan kalma da take fitowa daga bakin waɗannan mutanen banza to ta munana, ta girmama. Saboda haka ba komai suke faɗa ba sai ƙarya. Mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mumine ne, musulmai ne, kuma ‘yan aljanna ne. Wa min al-mu'sifil mubki, yana daga abin takaici, abin da ya kamata ya sa kuka jama'a, qiyamu ba'dil muntasibina ila al-islam bi nashri hadha al-qawl ash-shani'i, a ce wai wasu daga cikin musulmai su ne suka tsaya tsayin daka wajen yada wannan mummunan magana a haƙƙin mahaifan manzon Allah. Wannan abin takaici ne, abin a fashe da kuka ne. Yasa ko ga na sa baƙaƙen kaya, saboda abin takaici ne a ce wai yau mu musulmai wai mun zo mun haɗa lakca muna so wai mu ba mahaifan manzan Allah kariya. Mahaifan fa da su suka tsugunna suka haifi annabin da kake cewa zaka ci albarkarsa ka shiga aljanna saboda shi, dan shi ma musuluncin ya zo maka, dan shi ka gane Allah kake bauta masa. Amma a ce wai yau taɓewa ta kai taɓewa, har an samu musulman da suke yaɗa cewa wai mahaifansa su kuma ba su samu wannan rahamar da ya zo da ita ba, wal iyazu billah, wai yan wuta ne. Kaga wannan abun takaici ne, abun ai kuka ne.
Alladhi la yahmilu fi dayhi illa al-hadda min qadrin nabi sallallahu alaihi wasallam wa da'ana al-alanni fi irdihi, wanda wannan maganar ba abin da ta kunsa face saukar da kadarin manzon Allah da kuma suka ta zahiri mabayyaniya a mutuncin manzon Allah. Duk wanda za a ce mahaifansa sun zama yan wani guri ba aljanna ba, kuma an ci mutuncin sa. Ai ana aibata ɗadawa da mahaifansa, ko mahaifinka ne yake aikata ba daidai ba, za a iya aibata ka da wannan abin ko da kai salihi ne. An fahimta? Za a iya cewa kai da mahaifinka yake shaye-shaye ko magana yake, sai kuma kai shiru, kai ba kai kake yi ba, kuma za ka ga an zage ka, an ci mutuncinka. To ya manzan Allah ka ce mahaifansa wal iyazu billah yan wuta ne? Ka zagi manzan Allah, ka ci mutuncin manzan Allah, ka sarayar da kadarin da kimar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kullu hadha bid'awa anna hadha warada fi hadisin rawahu sahibul asahi thani indahum wa huwa Muslim ibn al-Hajjaj. Wai duk wannan yaɗawar da ake ta yamaɗi da a cikin gari ana cewa mahaifin manzon Allah ba 'yan aljanna ba ne, wai da da'awar cewa ma'abocin littafi mafi inganci a sahu na biyu a gurinsu su malaman ahlus sunna shi ya rawaito wannan magana. Wani mutum da ake kiransa Muslim dan Hajjaj, wani mutum ne fa ordinary mutum, Muslim sunansa, mahaifinsa Hajjaju, aka haife shi a wani gari, shi ya rawaito wannan magana cewa wai mahaifin manzon Allah ɗan wuta ne bayan aljanna ba ne. Shikenan suka ɗauka suka yi ta yaɗawa, ba kunya ba tsoron Allah. Fa nahnu nukarriru da'iman bi anna al-kitab al-muqaddas alladhi la ya'ti al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi huwa al-qur'anul karim. Mu kuma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa muna maimaitawa ko da yaushe cewa mu aqidan mu shine littafin da yake tsarkakakke wanda ƙarya ba ta zuwan masa ta ko ina, ta gabansa ko ta bayansa, shine alqur'ani kawai. Amma duk abin da ba alqur'ani ba, wa amma gairuhu min alkutubi, amma wani alqur'ani na daga littattafai, faqad ta'tihi al-batil min bayni yadayhi wa min khalfihi. To zaka iya samun ƙarya ta zo masa ta gabansa ko ta bayansa, duk zaka iya samu in dai ba alqur'ani ba. Bima fihim kitabu Muslimin haza, daga cikin waɗannan littattafan waɗanda ƙarya za ta iya bayyana ta gabansu ko ta bayansu, akwai shi wannan littafin na Muslim da ya rubuta. Allazi ja'a bi hadhihi al-usturati al-kabira wal mujazafati al-azima, wanda wannan littafin shine littafin da ya samu zamiyar kafa, ya zama ya zo da wannan tatsuniya katotuwa babba, labarin gizo da koki, wal mujazafatil azima, da wannan gurungun dima wadda take mai girma, allati takadu samawati tatafaddarna minha, wanda sammai suna kusata su tsatsage saboda jin wannan mummunan magana. Watan shaqqul ardu, ƙasa ma da za ta samu dama za ta iya tsatsagewa saboda jin wannan magana. Wata khirrul jibalu hadda, duwatsu ma za su iya girgiza su baje su zama gari saboda jin wannan mummunan magana, wannan gurungun ɗuma. A ce wai yau ana faɗa cewa mahaifan manzon Allah bayan aljanna ba ne, yan wuta ne, wal iyazu billah. Wa hadhihi al muhadaratu, wannan lecture, wannan muzakkira da na rubuta ta, anwantuha, na sa mata adireshi, na sa mata suna da as-sawarikul qazifa alal ahadith da'ina fi irdi walidain nabi sayyidi Abdullah wa Amina. Wasu rocket rocket ne zan sake su yau, an gane, wasu rocket rocket, nukiliya nukiliya, waɗanda suke ababen jefawa akan wasu hadisai waɗanda suke sukar mutuncin mahaifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne Sayyidi Abdullah da Sayyida Amina. Waɗannan hadisan jama'a da ake ta yaɗawa a cikin al'umma, hadisi ne, hadisi ne kawai, ya ba za mu faɗa ba, duk abin da aka rawaito mu mun yarda da shi, annabin ne ya faɗa da kansa. To waɗannan hadisan jama'a su ne yau za mu saukan musu da rocket ya niƙe su insha Allah, da dalili da hujja ta yadda ya kamata. Wasu atanawalu fiha al-mawdu'at taliya. Wannan takaitaccen rubutu zan ambaci mawdu'ai masu zuwa a cikinsa. Mawdu'i na farko da za mu tauna shine ibdalul hadisain allazaini fi sahihi Muslimin sanadan wa matanan. Ruguza waɗannan hadisan guda biyu. Duk wannan magana da ake jama'a, hadisai ne guda biyu ranka takaf suka zo waɗanda a gurinsu suka inganta. Ɗaya ya zo akan haƙƙin mahaifin manzon Allah, ɗaya kuma ya zo akan haƙƙin mahaifiyarsa. Hadisai biyu, duk wannan hargowar da ake yi. Amma yanzu in ka ɗauko magana guda ɗaya, misali magana cewa za a zo tafkin Alkausara, wasu sahabbai za su zo gungu da yawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kore su daga shan tafkin Alkausara. A ce manzo Allah ya ce sahabbai na ne, a ce eh sahabbanka ne, amma sun canza a bayanka.
Sai a yi wuta da su, wasu daga cikin sabon manzon Allah. To ita kuma wannan hadisi ne mutawatiri, duk waɗannan asharatul mubashshiruna bil janna duk sun rawaito magana. Hadisi ne wanda mutane da yawa sun rawaito ta, sahabbai da yawa sun kawo ta, amma tare da haka suka ture wannan saboda ya shafi sahabbai, ya taɓa mutuncin sahabbai, saboda sun kafa wata ka'ida cewa duk sahabbai mutanen arziki ne, duk abin da suka yi daidai ne. To sai suka ga kuma ga wasu hadisai fa sun tada balli, sun tada wannan ka'ida ta cewa kullum udul, sai suka karyata waɗannan hadisan, tare da cewa fa gashi sun maimaitu ya fi sau nawa. Iya Bukari ya kawo su guri ya fi 20, Muslim kai ba wanda bai kawo wannan hadisin ba, hadisul haudi, amma ba su yarda da shi ba. Muslim ya kawo shi, amma wannan da ya zama mutuncin iyayen manzon Allah ya taɓa, ai kawai sai suka kama suka riƙe hadisai biyu kawai. To waɗannan hadisan guda biyu insha Allah su za mu sakawa nukiliya a rugurguje su ta ɓangaren sanadin da matanin insha Allah. Sannan maudu'i na biyu da za mu yi, al'adillatu wan nususu addallatu ala ibdalil hadisain naqalan wa aqlan min alkitabi was sunnati. Barka da zuwa. Dalilai da nassoshi waɗanda suke nuna bacin waɗannan hadisan guda biyu wanda suka zo a Muslim, da shi na mahaifin manzon Allah da na mahaifiyar tasa, ta ɓangaren naƙalan wa aqalan, ta ɓangaren naƙali ma'ana kitabu da sunna, da kuma a hankalce, duk za mu rusa su ta wannan ɓangaren. Za mu koma alƙur'ani mu tambayi alƙur'ani, kana tare da waɗannan hadisan, wannan tatsuniyoyin? Za mu tambayi sunnar Manzon Allah sahihiya akan sharaɗinsa, kina tare da wannan maganganun? Za mu ji wace amsa za ta ba mu. Sannan za mu tambayi hankali, shi ma manzon Allah ya ce mu dinga tambayar hankalinmu. An gaya mana magana an ce shi ya faɗa, mu tambayi hankalinmu, za ta ɗauka ko ba ta ɗauka ba. Da abin da ya saba wa hankali ba maganar manzon Allah ba ne. Wannan su kansu malaman hadisin sun tabbatar da wannan, zan kawo maganganun su. Sun tabbatar cewa ma daga alamomin da ake gane wannan hadisin tatsuniya ne, maudu'i ne, shine ya zama ya saba wa hankali. Kana ganin hadisi yayi baran-baran da hankali, ka auna, ka auna, ka ga ya ki aunuwa malam, to kawai ka tabbatar da cewa ba maganar manzon Allah ba shi, saboda maganar manzon Allah ba ta saba wa hankali ba. Shi yasa ma addinin ma aka ce mahaukaci an ɗauke masa alƙalami, duk abin da ya ba za a rubuta ba, saboda ana magana ne da masu hankali. Liqaumin yaqiluna, liqaumin yatafakkaruna, afala yatadabbaruna alquran, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Ana magana da masu hankali ne. To za mu zo mu auna a kitabance, a qur'anance da sunna. Ba kitabu da sunna yake da'awa ba, to za mu tambayi kitabu da sunna, kuna tare da waɗannan maganganun? Sannan sai mu tambayi hankali. Sai maudu'i na uku, al'adillatu ala najatil abawaini sharifaini kitaban wa sunnata. Sai kuma mu zo mu kawo dalilanmu da muka dogara a kansu na tabbatar da tsiran mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga alqur'ani da sunnar Manzon Allah. Ba magana wanda za mu kawo, qur'ani da sunna kawai za mu kawo. Sai abu na huɗu kuma, ibdalu da awasihati jami'i ma fi sahihaini. Akwai wata da'awa da ake cewa duk abin da ya zo cikin Bukhari da Muslim, wanda ai ƙarƙashin ta aka fake ake cin mutuncin manzon Allah nan, cewa wai su waɗannan littafan guda biyu shafafu da mai ne, duk abin da suka kawo, duk gurungun da suka kawo an yarda da ita, duk abin da ya zo cikin wannan littafin ya inganta, annabi ya faɗa. To wannan da'awar ita ma za mu sa wannan nukiliyar mu baje ta gaba ɗaya, kuma daga maganganunsu, ko su ƙarya suke ba su yarda da duk abin da ya zo cikin Bukhari da Muslim ba. Za mu kawo maganganun malaman nasu da wani ma samfur na irin hadisan da suka ƙaryata waɗanda suka zo cikin Bukhari da Muslim. Duk malaman nan nasu, su Ibnu Taymiyya, su Albani, duk sun ƙaryata hadisan da suka zo cikin Bukhari da Muslim, amma saboda wannan ya taɓa mutuncin manzon Allah suka dage sai an kare shi, shi ba za a taɓa shi ba. Sun taɓa ma wanda bai kai wannan ba ma, sun ce bai inganta ba, kuma ya zo cikin Bukhari da Muslim. Za mu kawo misalai insha Allah. To jama'a, wannan shine mawdu'an da za mu taɓa. Mu fara mawdu'in farko, ibdalul hadisaini sanadan wa matanan, ruguza waɗannan hadisai guda biyu ta ɓangaren isnadi da ta ɓangaren matani. Hunaka ahadisun kasiratun allati iqtara'aha wa lafaqaha al-bagiduna lin-nabi sallallahu alaihi wasallama wa kulli man yantasibu ilaihi aslan wa far'an. Jama'a, akwai hadisai da yawa waɗanda makiyan manzon Allah da makiyan duk wanda yake da dangane da manzon Allah suka kuta su, suka kirkire su, wanda suke adawa da usulu na manzon Allah da furu'u na manzon Allah, ma'ana iyayensa da kakanninsa sun tsane su, ƙasan ma ƴaƴa da jikoki sun tsane su, asalu da far'u na manzon Allah ya ba abin da suka bari, sun datse saman ma ƙasan ma sun datse, ba wanda suka bari. Kowa sai da suka ƙirƙiri ƙarya suka zama sun zubar da kimarsa, iyayensa, kakanninsa, baffanninsa, duk sai da suka taɓa su, ko ina sai da suka taɓa. Haka ƴaƴan ma suka biyo sai da suka taɓa, saboda ƙiyayyarsu ga manzon Allah. To sun kuta hadisai da yawa fil qawli bi anna walidai sallallahu alaihi wasallam min ahlin nari, Cikin tabbatar da cewa wai iyayen manzan Allah ‘yan wuta ne, wal iyazu billah. Ba iya waɗannan hadisan guda biyu ba ne ba, amma me yasa za mu isu da waɗannan hadisan guda biyu da su suka yadda? Waɗancan su kansu da suka kawo da kansu suka karyata kansu, suka ce kai, wannan bai inganta ba. Akwai hadisin maida sai da Zahabi ya rantse da Allah ya ce kai, wannan tatsuniya ce. Suna nan da yawa hadisan da ai ba iya wannan suka rawaito ba. Akwai hadisin ma da yake cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nema wa mahaifiyarsa gafara, ko yana tambaya yana cewa la adri ma fa'ala abuwayya, ban san ina iyayena suke ba, ban san ina suke ba. Kawai sai Allah ya saukar da aya, wala tus'al an ashabil jahimi, kaka ƙara tambayan mu game da yan wuta. Wai wannan ayar akan wannan aka saukar da ita. Aka ce wa manzon Allah kaka ƙara tambayan mu an ashabil jahimi, game da yan wutar jahimi, wal iyazu billah. Akwai inda ma aka ce wai manzon Allah yana nema mahaifiyarsa gafara, wani shi ma wani hadisi ne. Sai malaika Jibril ya zo da kikirjinsa, wai malaika Jibril dan aikin annabin wai zai zo da kikirjinsa ya ce la tastaghfir liman mata mushrika, kakka sake neman gafara ga wanda ya mutu yana mushriki, sai mahaifiyar manzon Allah. To haka suka kirkiri waɗannan tatsuniyoyin. To amma waɗancan ba za mu taɓa su ba, saboda me? Su da kansu sun ce ƙarya ce, su da suka rawaito ƙaryar sun ƙaryata ƙaryar, da haka sun wutar da mu. Waɗannan da suke takama da su, suke jijjiga, suke cewa sun kai, to su za mu nuna musu cewa ba su kai ba insha Allah. Wa sanaktafi fi hadhihi al-muhadarati bi dhikri al-hadithain allazaini sahahahuma al-muhaddisuna wa hadaya ko wa haziya bidukul fi kitabi muslimin. Waɗannan hadisan da suka rabota da shiga cikin littafin Muslim, alladhi huwa al-asahu sani, wanda shine mafi inganci na biyu, fil kutubil musannafati inda jama'ati Ahlus sunnati, a cikin littafin da aka wallafa a wajen malaman Ahlus sunna, shine mataki na biyu, shine vice president, an fahimta, a matakin ilimin hadisi. In ka ce Bukhari shine a matsayin shugaban kasa ko, to sai Muslim. To waɗannan su biyun sun ce duk abin da ya zo a cikin su ya inganta. To shi yasa za mu ɗauko abin da ya zo a cikin ɗaya daga cikin ɗin a cikin nasu mu tabbatar da cewa bai inganta ba. Wa zalika li anna baqiyatal ahadith al waridati fil babi qad qamu hum bi anfusihim bil hukmi alaiha bid du'fi aw bil wada'i. Saboda sauran hadisan su kan sun ce ba su inganta ba, wasu ma sun ce tatsuniya ce. Fal mukufa sa'idun, da haka wanda aka isarwa kaga shikenan shi lafiya lau, an isan masa ba sai ya yi wahalar da kansa ba. Izan kenan fasarukuna haza, wannan nukiliyar tamu da za mu sake ta yau, sanudliquhu alal hadisaini, za mu sake ta ne ga waɗannan hadisan guda biyu, allazaini radau bihima, waɗanda suka yadda da su, hatta nusbita budlanahuma wa kadhibahuma, har mu tabbatar da bacin su da ƙaryarsu, bi qawaninihim wa shurutihim allati rasamuha fi ilmi hadisi. Kuma za mu ɗauko ƙa'idodinsu da suka yi, suka ƙirƙira da kansu a ilimin hadisi, to da su za mu ɗauko mu daddaki waɗannan hadisan guda biyu. Ma'ana ba wai ƙa'idan mu za mu ɗauko, mu ƙa'idan mu ta ilimin ta tabbatar da ingancin hadisin manzo Allah shine sharadin manzo Allah, shine abin da muke kai mu. In hadisi ko da wanda ya rawaito shi makaryaci ne yadda suka faɗa a labaran da suka ba mu, wani da ifi ne, wani waye, inda ya dace da mutunci da kima da daraja, kawai mun yarda da shi. Kuma hadisi duk wanda ya rawaito shi, duk ingancinsa, duk adalcinsa, duk salaharsa, inda ya zama ya saba da sharadin manzon Allah nan, ya saba da mutunci, ya saba da karama ta dan adam, ya saba da hankali, ya saba da Qur'ani, to ba za mu ɗauke shi ba. Da haka wannan za mu ɗauko sharɗansu ne da suka sa a ilimin hadisin sai mu yi amfani da su. Saboda yawanci suna cewa to ai mu wannan ba shi ba ne ka'idodin da muka yadda da su wajen ruguza hadisi. To shi yasa muka ce za mu yi amfani, za mu shiga littafan nasu, mu ɗauko sharɗan nasu, sai mu niƙe hadisan da su insha Allah. Summa bitali nutbi'u zalika bi tadmirihima bi shuruɗin rasul al-akrami sallallahu alaihi wasallama allati rasamaha fil akhdhi war raddi lima nusiba ilayhi min al-aqwali wal af'al. Sannan a karo na biyu kuma, bayan mun ruguje hadisan ta ɓangaren sharɗan su da suka yarda da su, sai kuma mu koma sharɗin da muka yarda da shi, shine sharɗin manzon Allah. Sai mu zo mu nike hadisan duba da sharɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wal hadisani huma ala nawi tali. Jama'a, hadisan su ne kamar haka. Al hadisul awwal, hadisi na farko, rawahu Muslimun fi kitabihi, Muslim ne rawaito shi a littafinsa, hadisi mai lamba 203 a cikin littafin da ya kira shi wai Kitabul Imani, littafin imani. Babin da ya kirawo shi babu man mata alal kufuri, inna lillahi, fa huwa fin nari. Ku duba babin fa, a wannan babin yasa wannan hadisin na cewa mahaifin manzo Allah dan wuta ne. Wai babin da yake bayani akan cewa man mata alal kufuri, duk wanda ya mutu akan kafirci, fa huwa fin nari, to dan wuta ne. Wala tanaluhu shafa'atun, ceto ba zai same shi ba. Kaga wannan fa iyayen manzon Allah ake wa shagube.
Kar ku ɗauka ɗanku zai ceto. To sai aka yi babun dan baka kan baka rudu da wannan, ka ce ai annabi zai ceto, wala sawfa yudika rabbuka fatarda, kuma a ce iyayensa ba su tafi gidan rahama ba. To sai aka maka babi aka ce ina ba ruwan Allah da wannan, in dai an mutu akan kafirci ceto ba zai samu mutum ba. Wala tanfa'uhu qarabatul muqarribin, kuma kusancin makusanci ba zai amfani da shi ba. Dan kaka ɗauka ai iyayen manzon Allah ne, a'a duk kusancin su da manzon Allah kuma su zama yan wuta. To tun a babin sai aka cire ma wannan tunanin, sai aka ma wannan unwanin aka ce maka babin da yake bayani akan cewa duk wanda ya sake ya mutu akan kafirci to dan wuta ne, ceto ba zai amfana da shi ba, kan ma ya rutsu da ceto, kusancin mai kusanci ba zai amfana da shi ba, ko dan waye ko waye haifa dan wuta ne. To a wannan babin Muslim ko kunya baya ji, baya jin kunyar Allah, baya jin kunyar ma'aikin Allah, ya sa wannan hadisin a cikin wannan babu. Ba shi kaɗai ba, Muslim na Imam Ahmad shi ma ya kawo hadisi mai lamba 12,192, 13,834, Abu Dauda 4,718, Ibn Hibbana 578, Abu Ya'la a musnadinsa shi ma 3,516, Bazzaru shi ma ya kawo a musnadinsa 6,806, Baihaqi a Sunan al-Kubra hadisi mai lamba 14,078, a cikin Dalailin Nubuwa ya maimaita juz'i na 1 shafi na 151. Wa Abu Awana fi mustakhrajihi, Abu Awana ma ya ƙara kawo wannan tatsuniya hadisi mai lamba 289. Ibnu Manda a Kitabul Imani shi ma hadisi mai lamba 926 da wasu su duk suka kawo wannan hadisin. Ga lafazin Muslim yake cewa haddasana Abubakar ibn Abi Shaybata haddasana Affanu haddasana Hammad ibn Salamata an Sabitin an Anasin anna rajulan qala, daga Sabitu daga Anas dan Maliku ya ce wai wani mutum ya ce ya Rasulullahi, ku tsaya ku ji wannan tatsuniyar ta farko wanda ita kuma ta shafi mahaifin manzan Allah. Wai kowanne ma da mai hadisansa daban aka yi. Mahaifin manzan Allah aka kirkiran masa hadisinsa mai zaman kansa wanda yake kai shi wuta, mahaifiyar ma aka zo aka kirkiran mata nata mai zaman kansa wanda yake kai ta wuta. Me aka rage wa manzan Allah? Duk takaman nan da kasaita da ake faɗa ta manzan Allah, in ya zama mahaifansa ba su tafi aljanna ba, me ya rage masa a kasaita? Gajiyawar waye? Gajiyawarsa ce. Ba wanda zai shiga in dai ba su shiga ba. To haka suka ce wai. To kuna ji wannan lafazin? Wai wani mutum ya ce wa manzon Allah, aina abi, ina babana yake? Ya Rasulullahi, ina mahaifina yake? Qala fin nari, sai manzon Allah ya ce yana wuta. Irin masu tambayar kwakwan nan, irin larabawan ƙauye. To sai manzon Allah ya ce masa yana wuta. Ka jaza masa yana wuta. Falan ma qaffa da ahu, yayin da wannan mutumin ya juya ƙeyarsa ya tafi, ya ba da baya, an gaya masa wannan magana, ransa ya ɓaci sai ya tafi. Da ahu, sai manzo Allah ya ce zo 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 dawo. Fa qala, sai manzo Allah ya ce wai inna abi wa abaka fin nari. Ai kakka damu, da babana da baban naka ai duk suna wuta, aba kai kadai ba ne. Ku duba jama'a dan Allah malam. Wai manzo Allah ya kirawo shi ya ce inna bi wa abaka fin nar, da babana da babanka duk suna wuta. Wannan fa jama'a shi kadai ne hadisin da duk aka riƙe ɗin nan ake ta cin mutuncin manzo Allah. Kuke ta ji daktawa ne yana iyayen annabi suna wuta, Ustaz wane yana iyayen annabi, wane wane. Wannan tatsuniya ce ita kadai ce duk duniya ita ce wannan. To yau ɗin nan za mu sa mata nukiliya ku ga yadda za mu yi da ita insha Allah. A wani lafazin na Imam Ahmad wai falan mara ama fi wajhihi, kuna ji yayin da manzo Allah ya ga fuskarsa ta canza, annabi ya ce mahaifinsa yana wuta, sai manzo Allah ya ga fuskarsa ta dan canza, bai ji daɗi ba, bai ji siga ba. Kala sai manzo Allah ya kirawo shi ya ce inna bi wa abaka finnar, ai da babana da babanka duk suna wuta, ba kai kadai ba ne ba, ai abun ma ni ma ya shafe ni, mutuwar yawa kaka ce, shine ma'anar. To wannan shine hadisin farko jama'a. Hadisi na biyu shi kuma wanda mahaifiyar annabi shi kuma aka kai ita ma can wancan gidan, wal iyazu billah. Rawahu Muslim, shi ma dai wannan bawan Allah Muslim, wannan Muslim dai shi ya rawaito shi ma hadisi mai lamba 976 a littafin da ya kira shi kuma wai Kitabul Janaiz, babun abin da ya shafi jana'iza, babun da yake bayani akan isti'zanun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam rabbahu azza wa jalla fi ziyarati qabr ummi, neman izinin manzon Allah wajen ubangijinsa akan ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa. To kaga wannan babun da dan sauƙi dai, ba nuna kafirci ba tun a jikin babun. Ahmad ya rawaito shi hadisi mai lamba 9688. Abu Dauda, Ahmad kai, Abu Dauda 3234, Ibn Abi Shayba a Musannaf 11807, Ibn Majah 1572, Abu Ya'la 6193, Bazzaru 1453.
1750, 1751, Nasa'i a cikin Sunanu 2034, a cikin Al-Kubra ya maimaita 2172, Ibn Hibbana 3169, Dabarani a cikin Al-Kabiru 4648, a cikin Al-Awsat ya maimaita 6398, Hakimu a Mustadraku hadisi mai lamba 1390, duk suka kawo wannan tatsuniya da za mu karanta. Ga lafazin Muslim ya ce haddasana Abubakar ibn Abi Shayba wa Zuhair ibn Harbin qala haddasana Muhammad ibn Ubaid an Yazid ibn Kaisana an Abi Hazim an Abi Hurairata qala, daga Abi Hurairata ya ce zaran Nabi sallallahu alaihi wasallam kabar ummihi, manzon Allah wata ran ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa, fa baka, kawai sai ya fashe da kuka, wa abu kaman haulahu, sai ya tuna kuka ga waɗanda suke tare da shi. Da sai ga manzon Allah yana kuka, su ma kawai sai suka ɗau kuka, kawai aka ruguntsime a makabarta, aka ringa kuka. Faqala, sai manzon Allah ya ce ista'azantu rabbi, kaku ga yana kuka ba haka kawai ba, na nemi izinin Ubangiji na fi an astaghfira laha, akan na nema mata gafara, mahaifiyar nan tawa da take kwance a wannan guri. Falam yu'zalli, Allah bai min izini ba. Wasta'azantuhu, sai na ce to shikenan, tunda ba za a mun izini na nema mata gafara ba, sai na nemi izinin sa fi an azura qabaraha, akan a yadda na kai mata ziyara, na je na ziyarci kabarinta. Fa uzina li, sai aka mun izini. Dan haka fazurul qubura, kuma daga yau ku dinga ziyarar makabarta, ku dinga zuwa kuna ziyarar kabarurruka, fa innaha tuzakkirul mauta, domin ziyarar kabarurruka tana tunawa mutum mutuwa. To jama'a, wannan shine hadisin shi kuma da ya shafi mahaifiyar manzon Allah. Suka ce ai tunda aka hana manzon Allah ya nema mata gafara, wannan yana nuna cewa ita ma ba yar aljanna bace, yar wuta ce, wal iyazu billahi. Wannan shi ma shine wannan hadisin. Wancan Anas dan Malik, wannan Abu Hurairata. To yau jama'a za mu aje wata ƙa'ida da ake amfani da ita, wal imsaku wal imsaku, magana ta gaskiya kenan. A yau ɗin nan sai dai a mana afuwa. A yau ba za mu tsaya wajen ruguza waɗannan hadisan ba, iya marawaitan da suke ƙasa-ƙasa can saman za mu taɓo yau. Saboda duk tunda ba su ji kunyar su taɓa iyayen manzan Allah ba, mu ma ba za mu ji kunyar manyan nasu da suke ganin matsayinsu suna cewa dukkan su adalai ne, yawa su za mu zunguro wallahi. Tunda suka rawaito iyayen manzan Allah suna wuta, wallahi yau sai mun taɓa su mu ma. Kuma ba taɓa wani cin mutunci ba, a'a, za mu faɗi me suka faɗa a kansu su da kansu. Kaga in zagi ne su suka zage su. Yau ma'ana jarhi da ta'adilin sai ya taɓa wancan ɗabakar da ba a taɓawa, ba iya waɗancan tabi'u da tabi'u tabi'ina su aka ce su za a iya yin jarhi da ta'adili a kansu, amma ɗabakar sahabbai su ba a taɓa su, haka suka ce. Daga an zo nan kawai mutum ya haye, amma ƙasa ƙasa za a iya cewa wannan da'ifi ne, wannan sai wannan siƙa ne, wannan waye. To yau har can ɗin za mu taɓa wallahi, sai dai su yi abin da za su yi. Fa hazanil hadisani, waɗannan hadisan guda biyu jama'a, baɗila ne kaɗan, batattu ne ba tare da shakka ba. Walan yasiha, ba za su taɓa inganta ba, kamar sau bayyana zalika, kamar yadda zan bayyana haka, bil adillatil muqni'atil lati la tazaru shay'an atat alaihi illa ja'alatu karramimi, da dalilai waɗanda suke masu gamsarwa, waɗanda ba abin da za su bi ta kansa face sai sun mai da shi kamar diddigaggen ƙashi, karramimi kenan. Fa aqulu, ina cewa na farko mu fara da hadisin farko wanda ya shafi mai mahaifin manzon Allah. Butlanul hadis al-awwal al-marwi fi walidihi sallallahu alaihi wasallama sanadan wa matan. Inna hadha al-hadisa mardudun wa batilun. Wannan hadisi jama'a abun juyarwa ne, batacce ne, li'annahu shazun sanadan, domin hadisi ne wanda yake shazi ta ɓangaren isnadinsa. A ilimin hadisi, hadisi ne shazi a isnadance. Wa muddaribun matnan, ta ɓangaren mataninsa kuma mudaribi ne. Hasba qawaninihim al-marsumati fi ilmi al-hadisi. Wannan a daidai da ka'idodin da suka kafa a ilimin hadisin nasu, ilimin nasu. A nan za mu je mu ɗauko ƙa'idodin nasu, mu auna hadisan, mu tabbatar da cewa isnadin shazi ne, shi kuma matanin mudaribi ne. Kuma da hadisi shazi da hadisi mudaribi a gurinsu, duk waɗannan suna daga cikin nau'ikan hadisai waɗanda suke da ifai mardudai a gurinsu. Kaga har a gurinsu hadisan ba su inganta ba, amma saboda son zuciya, saboda sun zo da abin da suke so, wafaqa shannun ɗabaƙa, sai ya zama kawai sun riƙe su sun kama. Mu fara ta ɓangaren abin da ya shafi isnadi. Mun ce hadisi ne shazi. Saboda me muka faɗa haka? Saboda akwai masuka guda biyu ta ɓangaren isnadi. Almada'anul awwalu, masuka ta farko, fi isnadihi Hammadu ibn Salamata. A cikin isnadin hadisin, in mun karanta yadda muka karanta a baya, za ku ga an ambaci wani mutum Hammadu ibn Salama, Hammadu dan Salama. Wa qad tafarrada bi riwayatihi, Bi hadha al-lafz shani'i, kuma shi Hammad dan Salama shi kadai duk duniya ya rawaito wannan hadisin da wannan lafazin mummuna na cewa inna abi wa baka finnari, shi kadai ya rawaito, shi kadai duk duniya ba wanda ya rawaito sai shi da wannan lafazin inna abi wa baka finnari, shi kadai jama'a ya rawaito shi duk duniya. Wa Hammadun haza, shi kuma wannan Hammadin da shi kadai ya rawaito wannan hadisin mummuna inna abi wa baka finnari, mad'unun min qibali ba'dul muhaddisina, abun suka ne a gurin wasu daga cikin malaman hadisi. Wa ilaikum ba'du aqwalihim fi zalika naqalan min al-imam al-Mizzi fi kitabihi Mizan al-I'tidal. Ga maganganun su, ga sashi daga cikin maganganun su wanda suka yi, wanda za mu cirato su daga littafin Mizzi Mizan al-I'tidal, juz'i na 1 shafi na 593. Ga maganganun jama'a, yake cewa siqatun lahu awhamun, siqa ne shi Hammadu dan Salama, ma'ana amintacce ne amma yana da kusakurai, shine awhamu. Kaga madalla tir kenan, madalla tir, siqatun amma kuma lahu awhamu, kaga madalla tir kenan. Daga Ibrahim ibn al-Mahdi shi kuma ya ce kana Hammadu ibn Salamata, Hammadu dan Salama ya kasance la yu'rafu bi hazihi al-ahadisi, ba a san shi da rawaitar da irin waɗannan hadisan ba, ya'ani allati fi sifati, yana nufin hadisan da ya rawaito game da mai da Allah jiki, ba iya wannan hadisin na iyayen manzo Allah ba, a idan ma ya saba da rawaito gurungun duma, akwai hadisai da ya rawaito da yawa, za mu kawo wani ba'ari nasu na mai da Allah jiki, cewa Allah kamar mutum ne irin mu ma, yana da fuska, yana da kafa, yana da hannu, duk ya rawaito irin wannan maganganun. Har kaya ma yana sawa shi Allah, wai yana sa alkyabba ma ya bayyana. To sai yake cewa wai shi wannan Ibrahim ibn Mahdi yake cewa Hammadu ba a san shi da waɗannan hadisan ba, a da baya rawaitar da su, hatta karaja marratan ila Ubbadana, sai da wata ran yayi bulaguro ya je wani gari da ake kira Ubbadana, faja'a wa huwa yarwiha, kawai sai ya dawo muka ga ya sauya, kawai yana tarawaitar da su. Da can baya rawaitar da irin wannan gurungun duma, da ya je garin Ubbadana sai ya dawo yana rawaitar da su. Sai yake cewa shi wannan malamin, fala ahasibu illa shaytanun kharaja ilaihi min al-bahri fa alqaha ilaihi, ya ce wallahi bana zaton, tunani na shine da ya je garin Ubbadanan nan yayi gamo, wani shaydani ne ya fito daga cikin kogin da ke garin, ya zama ya lakanta masa waɗannan hadisan, ya zo yana rawaitar da su. Wannan fa da kansu malam su suka rawaito wannan maganganun. Cewa shi wannan marawacin da ya rawaito cewa inna biwa baka finnari, cewa mahaifin manzo Allah yana wuta, ya ma taɓa ma mahaukaci ne tuntuni ma. Ya je garin Ubbadana yayi gamo da wani shaidani, shikenan ya taɓa ma. Yanzu na labarin mahaukaci za mu zo muna hakaitarwa, hadisin mahaukaci za mu zo muna gaya wa jama'a, kuma hadisin ma da ya taɓa mutuncin manzon Allah, ko wanda ya fi kowa hankali a duniya ne ya faɗe shi, ba ma ya fatali da magana sa ba, bare mahaukaci. To su da kansu suka ce yayi gamo, kaga hadisin ma wanda ya gamo ne ma, suka dame mu da hadisin ma wanda ya gamo ne ma, mai aljanu ne ma, ya kamata su kai shi a mai ruqiya tukunna, sai in ya warke sai su zo su ce ya rawaito. Qala Ibn Salji, ga wata magana suka ce Ibn Salji ya ce fasamitu Ubba dabna Suhaibin yaqulu, sai na ji Ubba dan Suhaib yana cewa inna Hammadan kana la yahfazu, shi fa Hammadu ya kasance baya hadda, baya iya haddace abu, baya iya, yana da raunin hadda. Wa kanu yaquluna, sun kasance suna cewa inna hadussat fi kutubihi, waɗannan hadisan da ya zo yana rawaitarwa na mai da Allah jiki da irin waɗannan munanan hadisan na kai iyayen annabi wuta da abin da ya kama da su, ya kasance an masa cusansu ne a cikin littattafansa. Ma'ana wani ya zo ya kakkara masa, ba sa cikin littattafan nasa, wani ya zo ya kakkara masa. To saboda shi baya hadda, kawai ya zo sai ya karanta, saboda bai haddace hadisan nasa ba, sai ya dinga haɗawa da su yana hakaitarwa. Wa qad qila, an ce inna bana abil auja'i, wani mutum wanda sun ce agolansa ne, dan matarsa ne, kana ya dusu fi kutubi, ya kasance yana masa dassi, yana mai shigogo a cikin littattafansa, yana kakkara masa wasu abubuwan. Qultu, ai az-Zahabi, Zahabi ya ce bayan ya kawo waɗannan maganganu, bi isa ma fa'ala Hammadu ibn Salamata bi riwayatihi misli hadha dalali, ya ce kai tir da abin da Hammadu dan Salama ya aikata. A gurin sa fa Hammadu dan Salama siƙa ne, amintacce ne, amma shi kansa da ya ga wannan gurungun dumar ta irin hadisan da ya kawo na cin mutuncin Allah malam, na mai da Allah jiki, to sai yake cewa tir da abin da Hammadu dan Salama ya aikata na rawaitowarsa ga irin wannan batan, yana nufin wai faɗinsa wai manzon Allah ya ce inna Allah idza gadiba, daga cikin hadisan wai Allah idan ya fusata ya fushi aka fusata shi, in tafaka alal arshi, sai Allah ya kumbura ya suntum akan al'arshi. Dama ka san su a gurin su Allah akan kujera yake ba, yadda ya ganna akan kujerar na haka Allah yake, ya zauna Akwai wani ɗan tebur shine kursiyu, shi kuma Allah ya ɗora ƙafafuwansa aka yadda da kake ganin sarki mai martaba, haka suka mai da Allah kamar wani mutum, ordinary mutum, ya zauna akan kujera, ya ɗora ƙafa akan wani abu da ake kira kursiyu, haka ya zauna. To wai idan Allah ya fusata aka yi abin da baya so, za ku ce Allah yana fushi ko aka yi kaza aka yi kaza. To wai idan Allah ya fushi sai ya kumbura ya suntum, saboda haka sai mala'iku su dinga kiki suna shan wahala wajen wanda suke riƙe da al'arshin nasa, sai su dinga gumi da kyar suke iya riƙe shi a wannan lokacin kamar zai faɗo. Haka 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 Hammadu dan Salama ya rawaito musu, su suke riƙe da shi. Wa ya hamilu arsha rabbika fawqa yawma izin samaniya ko? To ai yawma izin aka ce, ba yanzu ba, yawma izin. An fahimta? Yace rawahu Hammadu ibn Salamata kana kazzaban. Nan fa Zahabi ne yake wannan magana. Yace Hammadu dan Salama ne ya rawaito wannan tatsuniyar haƙƙin Allah, ya ce makaryaci ne. Yanzu Allah hadisin makaryaci za ku zo kuna gaya mana makaryaci a gurinku. Haza wannan kenan. Wa waradat aqwalun ukra fi Hammadin fi kitabi al-Jarh wa Ta'dil ibn Abi Hatim. Mu koma wani littafin, wasu maganganun su ma da suka shafi Hammadu mu ƙara ɗauko su, ba za mu bar shi haka ba. Jarh wa Ta'dil na Ibn Abi Hatim, juz'i na 1 shafi na 177, juz'i na 3 shafi na 138, ga maganganun da suka yi. Qala Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya ce samitu abi yaqulu, na ji mahaifina yana faɗa, ya koro magana har zuwa faɗin sa, Hammadu ibn Zaid min a'immatul muslimina. Yace wani mutum da ake kiransa Hammadu dan Zaidu yana daga cikin jagororin musulmai, min ahli dini wal Islami, daga ma'abota addini da musulunci. Wa huwa ahabbu ilaina min Hammad ibn Salama, amma fa ya fi soyuwa a gurin mu fiye da Hammadu dan Salama. Kaga a nan sun fifita wancan Hammadu dan Zaidu akan wa Hammadu dan Salama. A juz'i na 1 shafi na 182, juz'i na 3 shafi na 139, yake cewa su ila Abu Zur'ata an Hammad bin Zaid wa Hammad bin Salamata. An tambayi Abu Zur'a, ɗaya daga cikin malaman hadisi, game da Hammadu dan Zaidu da Hammadu dan Salama. Faqala sai ya ce Hammadu bin Zaidin athbatu min Hammad bin Salamata bi kathirin. Yace ina ai ba haɗi, Hammadu dan Zaidu ya fi falala a ilimin hadisi, a hadisance kenan, ya fi zama amintacce fiye da Hammadu dan Salama, ba ma haɗi tsakaninsu. A sauhu hadisan wa atqanu, hadisinsa ya fi inganci kuma ya fi itiƙanin hadisi, ya fi kyautata hadisi. Ibn Abi Hatim juz'i na 9 shafi na 41 yake cewa sa'altu abi an Abi Awanata, na tambayi mahaifina game da Abu Awana. Faqala sai ya ce kutubuhu sahihatu, ya ce littattafansa ingantattu ne. Wa iza haddasa min hibzihi galida kasiran, amma idan ya kaitar daga haddasa to yana yin kuskure. Ma'ana idan ya ɗauko littafinsa yana bayar da hadisi to yana iya bayarwa, amintacce ne, amma fa in dai da kai gaya ma to yana iya yin kuskure. Wa huwa saduqun thiqatun, mai gaskiya ne, amintacce ne. Wa huwa ahabbu ilayya min Abil Ahwasi, amma fa ya fi soyuwa tare da hakan, tare da wannan rashin haddar tasa da yawan kuskuren nasa, amma fa ya fi soyuwa a guri na fiye da Abil Ahwasi wa min Jarir bin Abdul Hamidi, da Jarir dan Abdul Hamidi. Wa huwa ahfazu min Hammad bin Salamata, kuma ya fi Hammadu dan Salama ƙarfin hadda. Shi fa wannan mai raunin hadda da aka ce in ya kai tadda kai daga haddarsa yana yin kuskure da yawa, sai dai idan littafi ya ɗauko yana gaya ma, to shi kuma suke cewa ya fi Hammadu dan Salama hadda. Kaga shi Hammadun babu hadda kawai, ko ba hadda, kamar yadda a baya dama sun faɗa ba shi da hadda. A juzu'i na 9 shafi na 66 yake cewa wa kana Hammadun sa'a hibzuhu fi akir umrihi. Shi Hammadu dan Salama haddarsa ta lalace, ya samu lalacewar hadda a ƙarshen rayuwarsa. Akwai marawaitan da suke zama suke samun matsala a ƙarshen rayuwarsu. A farko suna da ƙarfin hadda, amma saboda tsufa wataƙila ko yanayin gari, talauci da abin da ya kama da wannan, sai su samu ikhtiladi. Shi ma yana sa ikhtiladi, haddaka ta gudu. To idan mutum ya zama ya shiga wannan yanayin, to sai a tantance hadisansa da ya ba da su kafin ya zama ya shiga wannan yanayin, sai a karɓa. Amma waɗanda sai bayan ya rikice ya yi su, ba za a karɓa ba, sai a mayan masa. To shi amma dan Salama a ƙarshen rayuwarsa ya samu matsala. Kaga sai sun tabbatar mana da cewa wannan hadisin kafin ya samu matsalar yame ya kaitar da shi. Mu tafi juzu'i na shafi na 315 yake cewa qala Abu Muhammad, Abu Muhammad ya ce, ya koro magana, li'anna Hammad ibn Salamata kana haddasa min hifzi. Yace me yasa aka samu bambance bambance a wannan hadisin da na kawo muku? Wani hadisi ne na Hammad dan Salama aka rawaito shi mabambancin lafazi. Sai yake faɗar sababi, yake cewa to ai shi Hammad dan Salama ya kasance ya haddatar, ya zantar da ɗaliban nan nasa daga haddasa. Fa kana yazkuru shay'a ba'da shay'i, ya kasance wani lokacin ya faɗi wancan abun, wani lokacin ya ƙara faɗar wancan abun, baya tsaye da magana ɗaya kenan, baya magana ɗaya. Fa yuhaddisuhum bihi, sai ya zantar da su wannan maganar. Fa qalla man sami'a min Hammadin, Kaɗan ne zaka samu wanda ya ji hadisi daga Hammadu illa waqa indahu ma laysa inda ghairihi, face sai ka samu a ruwayar da Hammadu ya gaya masa akwai wani ƙari wanda a can babu. In ya tashi haka da labari, sai ya gaya wa wannan labari daban, in ya je can sai ya ɗan ƙara wani abu, in ya je can sai ya cire wani abu. Idan Allah irin wannan mutumin shi zai kawo mana wannan gurungun ɗuma mai yarda da shi, irin wanda yake lalatacce irin wannan a gurinsu, a ilimin hadisin nasu ma irin wannan lalataccen wanda yau ya faɗi magana ya gaya wancan daban, wancan daban, mai magana biyu ba kenan, ko magana ma ba adadi, baya magana ɗaya, ga ƙaramin mutum ne, ya gaya wannan daban, ya gaya wannan daban, kuma a hadisance kaga ba zai a karɓa hadisinsa ba. An fahimta? Wannan maganganun su ne fa da muka rawaito jama'a. Haza wa qad zakara Zahabi fil mizani ba'd al ahadith al munkarati allati Rawaha Hammad ibn Salamata haza fi sifati. Zahabi ya kawo wasu daga cikin ba'arin hadisai munana da shi Hammadu dan Salama ya kawo. Ba iya wannan ba, ba iya wannan bace gurungun dumar da ya rawaito cewa mahaifin manzala dan wuta ne. A'a, ya kawo hadisai da yawa a haƙƙin Allah wanda suke munana. Kamar misali akwai hadisin da ya rawaito daga Anas dan Maliku, wacce manzon Allah ya karanta falan ma tajalla rabbuhu lil jabali, wannan aya da take magana akan Annabi Musa. To da ya karanta sai yake wai fassara wa mutane ita, sai manzon Allah yake cewa wai akaraja darfa kinsarihi, wai a lokacin nan abin da ya faru shine Allah ne ya fito da kan kinsar ɗinsa, wannan ɗan yatsan na kusa da ɗan ƙarami shine kinsar, wannan ɗan yatsan. To wai Allah fito da ɗan yatsan sa yayi kinsar, wadda raba ala ibhamihi, sai da ki babban ɗan yatsan sa, wannan kenan babban ɗan yatsan sa. Allah ya haka, Allah da ya haka jama'a me ya faru? Fasakal jabalu, kawai sai wannan dutsen ya dare, ya zama ya fashe. Falan ma tajalla rabbu lil jabal ɗin nan da Allah ya ce yayin da Allah ya yi tajalli a jikin dutsen nan, to wai sai manzo Allah yake fassarawa ba Allah ba ne ba fa ya tajalli gaba ɗayan sa, a'a kan dan yatsan sa ya dan fito da shi, ya dan daki babban ɗan yatsan sa, kawai shi kenan sai dutse ya narke. Allah ba aka maida wannan wasan, wai Allah ma yan yatsu gare shi irin namu, har akwai cinsaru da binsaru da sababa da wasda da ibahamu duk akwai. Akwai mutum ne irin mu, mutum irin mu kuma za mu bauta masa, laisa kamislihi shay'un. To ka gani a cikin hadisin da ya rawaito har ila yau daga Ibn Abbas, shi kuma wai manzon Allah ya ce shi fa Muhammad dan Salama, ra'aitu rabbi, na ga ubangiji na ja'adan, ku duba, da curarren gashi, shine ja'adu, curarren gashin kai wanda ba tattaje ba, to shine ja'adu a cuccure. Sannan amarada, shagiri ba gemu, ko gemu babu a haɓarsa. Wai sanda manzon Allah ya ga Allah shagiri ne, shine amaradu, irin wanda ba su da gemun na haka. Alaihi hullatun khadara'u, kuma a tare da shi akwai asin da asin alkyabba, irin ya sa kaya up and down, shine hullatu. Ya sa alkyabba kala ɗaya, misali a ce ka sa alkyabba fara, wandan da ka sa rigar komai da komai fari, shine up and down. To wai Allah up and down ne zai haɗu da manzon Allah, kuma koriya, up and down ɗin koriya, alkyabba koriya ya sa, ran da zai gana da Allah, ran da zai gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani lafazin anna Muhammadan ra'a rabbahu, cewa wai manzon Allah ya ga ubangijinsa fi surati shabin amrada, a surar wani matashi wanda yake shagiri ko gemu bai fara ba, irin matasan yara irin mu ɗin nan dai wanda ko gemu babu. To wai a irin wannan surar manzon Allah ya ga Allah. Haba jama'a, Allah za a mai da haka? To amma dan Salama ba wanda ya rawaito wai mahaifin manzon Allah yana wuta, shi ya rawaito nan gurin gunduma, kaga ba ya fara ba, sabon sa ne, za mu yi mamaki ma wanda ma Allah ma bai ƙyale ba sai zai ƙyale manzon Allah sa? Ai ba zai ƙyale shi ba. Wai duna husiturun, a tsakaninsa akwai wani labule haka da ya katange shi, min lu'lu'in, shi kuma wannan labulen da aka sa wannan dan shamakin na lu'lu'u ne. Qadamaihi aw rijlaihi fi qudratin, hatta kalman da Allah ya sa sai da aka faɗi kalar su. Kafafuwansa suna cikin korayen takalma irin na kadira nan da za ga ana yawan sawa, to wataƙila ko sunnar Allah yake bi. To wai Allah irin wannan takalmin ya sa. Ku duba jama'a fa wannan gurungun dima. To dan Allah yanda wanda bai kyala Allah ba sai da rawaito irin wannan manya-manyan maganganu a haƙƙin Allah. To dan ya zo yana ce mana mahaifin manzo Allah dan wuta ne ma za mu yi mamaki? Ba mamaki, sai mu ce ba za ka fara ba. Karanta mu ji ta tanan ta fita tanan, shikenan kawai. Aqulu, nake cewa fallazi rawa fi haqqin lahi misal hadhihi al-aqwal al-munkarati, wanda ya rawaito a haƙƙin Allah da ya halicce shi, ya rawaito irin waɗannan miyagun maganganun, fala garabata, babu mamaki in rawa fi haqqi nabiyihi sallallahu alaihi wasallam misal zalika, in ya rawaito irin wannan maganar a haƙƙin manzon Allah sa, annabin Allah, ba mamaki. Wannan kenan. Sun bayyana Hammad ibn Salamata jama'a, Shi Hammadu dan Salama ɗin nan dai qad kalafa man huwa awsaqu minhu fi riwayatihi li hadha al-hadisi bi hadha al-lafz ash-shani'i, ya saba wa wanda ya fi shi zama amintacce, ya fi shi zama siƙa a cikin rawaitowarsa ga wannan hadisin. A ƙa'idar ilimin hadisi, idan aka rawaito hadisai, hadisi ne guda ɗaya, marawaita biyu suka rawaito shi, dan hadisi ne guda ɗaya, amma sai ya zama wannan ya fi wannan zama mutumin arziki da ƙarfin hadda da zama salihi, sai ya zama ya rawaito shi da wata fuska daban, shi kuma wancan sai ya rawaito shi ta wata fuska daban. To a ƙa'idar ilimin hadisi ya ake yi? Sai a ce kai wannan da ka rawaito, wanda kai ƙarfin hadda ka bai kai wancan ba, sai a ajiye ma naka, sai a ce naka ya zama shazi, shi kuma wannan nasa ya zama mahafuzi, shi za a ɗauka a yi amfani da shi. To fa jama'a, wannan hadisin na cewa mahaifin manzo Allah yana wuta, irin wannan hadisin ne fa a ka'idar ilimin nasu fa. Shi Hammadu ya rawaito hadisin da lafazin inna abi wa baka finnari, sai aka samu wani marawaici da ake kiran shi Ma'amar dan Rashidu, ya rawaito shi daga wanda Hammadu ya rawaito daga gurinsa, malami ɗaya, shine Sabitu, shi kuma da lafazin da babu wannan gurungun da kwata-kwata. Lafazin shine da aka tambayi manzon Allah, shi wannan mutumin ya ce aina abi, ina babana yake? Sai manzon Allah yayi abin da ake kira da husnul ta'lili ilimin balaga. A tambaye ka wata tambaya daban, sai ka karkatar da amsar wani gurin. Kamar da suka ce yas'alunaka anil ahilla, kaga su suna tambaya ne game da jaririn wata, ya muke ganin sa ya fara dan mitsitsi kuma ya dinga girma kuma ya koma dan mitsitsi. Shine tambayar da suke yi su a lokacin suke wa manzon Allah. Amma da Allah ya tashi ba da amsa, sai Allah ya ce ba wannan ba ne fa muhimmanci, ku tambayi me fa'ida sa kawai, wannan ba shi da amfani, in ku sani me zai amfana da ku. Kawai sai Allah ya ce musu qul hiya mawaqitu lin-nasi, mun sa ta dan ta zama lokuta ga mutane, kasancewa yau an yi shekara kaza, in ba wata ba za ka gane haka ba, yau an yi kwana kaza da kaza, yau sauran kwana kaza a yi kaza, don wannan kawai muka sa wannan jaririn wata yake canzawa lokaci bayan lokaci. To haka manzon Allah yi. Da wannan mutumin ya ce masa ina babana yake, kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa yana wuta. To manzon Allah ya gaya masa haka, sai kuma manzon Allah ya ce iza mararta bi qabri kafirin fa bashirhu bin nari. Ina maka wata wasiya, duk sanda ka zo wucewa ta kabarin wani kafiri, to ka masa bishara da wuta, sai ka wuce. Ba inna abiwa baka fin nari ba. Shi a lafazin Ma'amar dan Rashidu daga Sabitu, manzon Allah kawai cewa yayi idza mararta bi qabri kafirin fa bashirhu bin nari. In ka zo wucewa ta kabarin kafiri, to kamar bishara da wuta, ka ce kai dan wuta ne, sai ka wuce. Shi ma dai wannan din mai kyan ma bai inganta ba, muna wai daukowa ne, wannan din shi ma bai inganta ba. To wannan jama'a shine hadisin da yake salin alin, kuma shi wannan Ma'amaru din ya fi Hammadu dan Salama ƙarfin hadda, saboda shi ba su yi irin waɗancan maganganun akan haƙƙinsa ba. Shi ba wanda ba su ce ba sai ya samu taɓin hankali ba. Kaga shi Hammadu dan Salama sun ce yayi gamu, shedan ya fito daga cikin kogi ya dan taɓa shi, shine ya zo yana ba da wannan tatsuniyoyin cewa iyayen manzo Allah suna wuta. Dama da wanda shedan ya taɓa shi, wanda aljani ya taɓa shi, dan ya zo yana faɗa wannan ba mamaki. To sun ce taɓaɓɓe ne, sun ce ana masa dassi, sun ce ƙarfin bashi da ƙarfin hadda, sun ce sun ce sun ce, amma shi Ma'amaru dan Sabitu jama'a, Ma'amaru dan Rashidu kai, ba su faɗi wata magana a kansa ba sai kyakkyawa. To yanzu Allah zaka ɗau wanda misali aka wanke shi 100 bisa 100 da wanda 50 cikin 100 aka wanke shi, wa zaka ɗauka? Ga wanda yake fes, ga wanda yake fes fes, wanne zaka ɗauka? A abin a zahiri yake. To Ma'amar dan Rashidu fa fes fes yake, shi amma dan Salama fes yake, wanne za mu ɗauka muna da hankali? To mun ɗau ruwayar Ma'amar dan Rashidu a nan gurin kafin ita ma mu zo kanta mu watsar da ita, amma a nan dai a wannan matakin mu ɗauke ta. To kenan idan muka ɗau wannan jama'a haƙƙin su, fatakunu riwayatu Ma'amarin mahfuzatan wa riwayatu Hammadin shazatan ala hasabi ta'rifihim lil hadisi shazi fi kutubihim. Sai ya zama kenan wannan riwayar ta Ma'amaru wanda ya fi ƙarfin hadda ta zama mai mahfuza, ita kuma riwayar Hammadu sai ta zama mai shazza a ka'idar ilimin su na hadisi. Kar su ce kaga musu muka yi, mu koma cikin littattafan nasu na hadisi mu ji wani ta'arifi suka yi wa hadisi shazi, me ma'anarsa, sai mu ɗauko sai mu auna da wannan hadisin. Mu koma cikin littafin Ibn Hajar, Nuzhatul Fikr, sharhin Nukuba da yayi nasa, shi yayi littafin kuma ya sharanci kayansa. To idan mun duba za mu ga yana yin ta'arifin hadisi shazi, yake cewa ma yukalifu fihi rawiya, ma yukalifu fihi rawi man huwa arjahu minhu. Shine hadisin da ya zama marawaicinsa ya saba wa wanda ya fi shi rinjaye a gurin hadda da me da sikanci, an fahimta, da zama mutumin arziki. Wanda ya fi shi rinjaye a ilimin hadisi sai ya zama marawaici ya saba wa ruwayar wancan, to shine hadisi shazi.
Shi wannan hadisin nasa da ya saba wanda ya fi shine hadisi mai shazi. Kaga kenan muka da wannan tarifin kenan wannan hadisin na inna biwa baka finnari menene? Shazi ne a gurin su. Wa arrafahu Ibnu Salahin fi muqaddimati, mu koma muqaddima ta Ibnu Salah wadda tana daga cikin littafan farko da aka yi a ilimin hadisi. Ina gama ita ce ta farko da aka yi a ilimin hadisi. To mu koma shi ma yayi ta'arifin hadisi shazi. Yake faɗa cewa Shafi'i yayi ta'arifin sa yake cewa laisa shazza min al-hadisi an yarwi thiqatu ma la yarwihi ghayruhu. Ba wai shazanci ba ne a ilimin hadisi cewa amintacce ya rawaito abin da waninsa bai rawaito ba, ba wannan yake nuna cewa wannan hadisin nasa shazi ba ne ba. Innama shazu, abin da ake nufi da shazi, an yarwiya thiqatu hadisan yukhalifu ma rawan nasu, shine sika amintacce ya rawaito abin da ya saba wa sauran mutane. Kai sika ne, wannan sika ne, wannan sika ne, wannan sika ne, sai ka rawaito magana sai ta saba wa waɗannan sikokin guda biyu ko mutum uku, ta wa za a ɗauka a hankalce? Su su biyu, saboda duk sifar ku ɗaya, duk sukoki ne, duk mutanen arziki ne, amma su wannan su su biyu ne, kai kuma kai kaɗai ne. Ta yaya za mu ɗau mutum ɗaya, za mu ɗau mutum ɗaya mu watsar da mutum biyu? To suka ce wannan shine sai a ce hadisin sa ya zama mai shazi. Shine Iraki yake cewa a cikin alfiyarsa baiti na 161, wa zushuzuzi ma yukhalifu siqa fi hilma lafa Shafi'i wa haqqaqa, yake ta'arifin shazi da wannan baitukan. Baiquni shi ma a cikin Baiquniya yake cewa ma yukhalif siqatun fihi mala fashazu wal maqlubu qismani tala, wanda wannan manzumar shahararriya ce, yan sakandare ma duk an hadatar da su, tun muna sakandare aka mana ita a sahaba. To shi ma a cike yake ta'arifin yake cewa ma yukhalifu siqatun fihi mala, duk hadisin da siqa amintacce fa, wani fara maganar ma amintacce, ma'ana wai a kaddara Hammadu dan Salama ma amintacce ne 100%, to in ya kawo abin da ya saba wanda ya fi shi aminci watsarwa za a yi, bare kuma ba amintacce ba ne, wai a kaddara ma fa amintaccen ne, to hadisin sa zai zama shazi. Abin da sika ya saba wa sauran jama'a ko ya saba wa wanda ya fi shi inganci, to sai ya ce fashazu, wannan shi ake kira shazi a ilimin hadisi. Kenan jama'a wannan ruwaya kenan ta zama ruwaya mai shazza a ka'idar ilimin hadisin su. Summa inna hadhihi riwayat al-mahfuzata jama'a qad waradat laha shawahidu min riwayati ba'd as-sahabati ghairi Anas ibn Malik mimma yu'ayyidu tarjihaha. Sannan kuma sai muka ƙara samu a wani ɓangaren ita wannan riwayar da muka ce ita za a rinjayar, riwayar wa kenan? Ma'amaru dan Rashidu. Sai muka same ta wasu daga cikin sahabbai sun rawaito hadisin da irin wannan lafazin. Nawa? Na Ma'amaru dan Rashidu, ba Anas dan Maliku ba, wasu hadisan daban. Shi wannan lafazin Anas dan Maliku ne, inna bi wa baka finnari, ta hanyar wa? Ta hanyar Hammadu, ba ta hanyar Ma'amar dan Rashidu ba. To sai muka samu kuma akwai wasu sahabbai ma daban da suka rawaito hadisin ba da wancan lafazin ba, inna biwa baka finnari. Kaga an ƙara samun wani shizuzin. Shi Anas dan Maliku shi kansa a ɗabakar sahabbai ya saba wa wasu sahabban wanda suka fi shi ta ɓangaren ƙarfin hadda da ta ɓangaren yawa, su biyu ne suka rawaito. Sa'ad dan Abi Waqqas da Abdullahi dan Umaru duk sun rawaito wannan hadisin ba tare da wancan lafazin mummuna ba. Haka jama'a kenan a hankalce magana suwa za mu ɗauka? Waɗannan mutum biyun. Amma mun ɗauka wai ɗaya yake da su, mun ɗauka Anas dan Maliku ɗaya yake da Abdullahi dan Umar, ɗaya yake da Sa'ad dan Abi Waqqas wajen ƙarfin hadda da nagarta da abin da ya kama da wannan. Amma ɗaya suke, sirrin jaye su biyu ne, sai mu ɗau magana su shikenan a ka'idar fa ilimin hadisin nasu. Amma wai jama'a me yasa duk waɗannan ka'idodin ba su ɗabbaka su a wannan hadisin ba? Saboda sun ce iyayen manzon Allah suna wuta, dama haka suke so su ji, saboda ƙiyayya ga manzon Allah. Magana ce ta yi daɗi da su, a shi yasa ba za su nemi fita bayi. Yau da a ce wani ƙaton sayyidinan nasu aka rawaito cewa ɗan wuta ne, sai sun yi ta ‘yan dabaru sun shiga wannan ilimin yadda muka shiga ɗan nan, suna ta ɗauko maganganu suna haɗawa, su ɗauko nan su ɗauko nan, sai sun tabbatar da wannan hadisin bai inganta ba. Hadisin da aka rawaito da a isnadin Muslim, shi wannan Muslim da ya rawaito inna biwa baka finnari, kuma aka rawaito a sharaɗinsa. Idan aka ce a sharaɗin mutum fa kusan ɗaya yake da kawai ya rawaito, marawaitan su ne dai a can, amma shi ne bai rawaito ba, amma mazajen ɗaya ne. Aka rawaito cewa wata ran manzo Allah yana zaune ya ce sai dalo alaikum rajulun min alin nari, yanzu wani dan wuta zai shigo gurin ku. Ana zaune kawai. Abdullahi dan Amr dan As shi yake kaitar da labarin, ya ce da na ji manzo Allah ya faɗi wannan magana, sai na tafi ina kekkewayawa, saboda na baro babana Amr dan Asi yana shiryawa zai tawo majalisin manzon Allah, kan na je ya zama shine ya zo a samu matsala. Sai na koma bakin ƙofa ina jiran in na hango shi na ce koma, dan ya zama ya tsere wannan maganar.
Ya ce ina nan, ina nan, ina nan, ina ta wannan kewaye kewayen, faɗa la'a Mu'awiya, sai Mu'awiya ya bullo. Sai manzo Allah ya ce huwa haza, wannan ne. Wannan fa jama'a, wannan maganar a sharaɗin Muslim aka rawaito ta, a sharaɗin Muslim. Amma ba nan aka dinga fafatawa a kansu ba. Malam da ya fito da ita suka dinga ya mutsa garin nan, Mu'awiyan za a ce yana wuta, saboda hadisi ne gashi karara kuma a sharaɗin Muslim. Amma saboda shi wannan sahabi ne, shi wannan adali ne, aka dinga ƙoƙarin a ruguza wannan hadisin, tare da ba zai ruguzu ba. A ka'idar ilimin hadisin da suka kirkira su ba zai ruguzu ba, amma suka dinga ƙoƙarin sai sun ruguza saboda me? Ya taɓa Mu'awiya. Amma yau mahaifin manzan Allah gashi jama'a sun neman musu wannan mafitar. Muslim ne ya rawaito wancan ma a sharaɗin sa aka rawaito. Kuma Muslim ne ya rawaito cewa a cikin sabon manzan Allah akwai mutum 12 ba za su shiga aljanna ba sai raƙumi ya bi ta tsinin allura, ta ƙofar allura. Muslim ne ya rawaito wannan maganar, amma a yau cewa suke duk sahabbai mutanen arziki ne. Amma Muslim ne ya rawaito fi a sahabi isna ashara munafiqan, a cikin sahabbai na akwai wasu mutum 12 munafikai na musamman, ba iya su ba ne, wannan na musamman ne manzo Allah ya waro su. Yace samaniyatun minhum, mutum takwas daga cikin su, la yadkhuluna aljannata, ba za su shiga aljanna ba hatta yalajal jamalu fi sammil khiyadi. Wannan yana cikin Kitabul Imani. A inda kaga hadisin da aka ce mahaifin manzo Allah yana wuta, a nan wannan yake. Amma saboda rashin mutunci baka yadda da wancan ba sai wannan. Kuma a Muslim aka rawaito cewa Abu Sufyan dan Muawiya maƙiyin Allah ne, aduwwul lahi, aka ce masa magaucin Allah. Sai jina Abubakar ya tsawa, suka tafi wajen manzo Allah, manzo Allah ya raba hukunci, ya raba gardama. Ya ce haka ne, ya ce in ma ka tsaya kana kalubalantar sa akan wannan sai Allah ya fushi da kai, ka ƙyale su akan maganar da suka faɗa. Yana cikin Muslim, amma ba su yadda ba, suna ce mai radiyallahu anhu, mutumin arziki ne, sahabi ne ma, wai idan ma da aka cire masa a wani yaki za a masanya masa a cikin gidan aljanna, a kai shi aljanna. Muslim ne ya rawaito wannan maganar, amma ba sa faɗa. Amma yau da ya rawaito mahaifin manzon Allah yan wuta ne, suka ɗauko aka dinga yaɗa hadisai biyu ba jama'a, kuna ganin yadda muke wujuji da su a wannan gurin, hadisan guda biyu, amma suka dinga yaɗawa, an yi an yi da su su kame, sun ki kamewa, saboda Muslim ne ya rawaito. Muslim din me ana maganar manzon Allah, shi din banza an aiko mana shi ne, shi din banza malam ya kai aka yi shi.
Wallahi. Waye shi?
To Allah ya kiyashe mu. Kenan jama'a za mu ga kenan Sa'ad dan Abi Waqqas jama'a ya rawaito wannan hadisi a cikin Bazzaru 1089, Tabarani a cikin Al-Kabiru 326, Ibn Sunni a cikin Amalul Yawmi wal Laila 595. Ga lafazin: anna arabiyan atan nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala ya rasulullahi aina abi? Qala fin nari. Qala fa aina abuka? A wannan lafazin ma shi wannan balaraban ƙauyen ne, saboda irin gidadawan nan ne. Bayan manzo Allah ya ce masa mahaifinka yana wuta, to sai ya tambayi manzon Allah wai to kai ma ya rasulullahi naka yana ina? Irin gafalallun nan ne mutanen ƙauye. To ƙala sai manzon Allah ya ce masa haisu ma mararta bi qabri kafirin fa bashiru bin nari. Ba ruwanka da inda mahaifina yake, da inda ka zo wucewa ta kabarin wani kafiri ka masa bishara da wuta. Shikenan lafazin. Wannan lafazin waye? Sa'adu dan Abi Waqqas. Lafazin Tabarani ya ƙara da cewa fa aslamal a'rabiyyu ba'du, sai wannan balaraban ƙauyen ya musulunta daga baya. Fa ƙala sai ya ce laqad kallafa ni rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta'aban ma marartu bi qabri kafirin illa bashartu bin nari. Yace wallahi manzo Allah ya haɗa ni da aiki, ban taɓa wucewa ta kabarin wani kafiri ba tunda manzo Allah ya gaya mun haka sai na tsaya na masa bishara da wuta, na ɗaukar kai na aiki. Bayan ya musulunta yake faɗan wannan. Warawa hazal hadisa aidan Abdullahi bin Umar. Wannan lafazin wa kenan? Sa'ad dan Abi Waqqas. Kaga shi ma ya saba wa lafazin wa Anas dan Malik. Abdullahi dan Umar shi ma ya rawaito wannan hadisin a cikin Sunan Ibn Majah 1573 da lafazin haisu ma mararta bi qabri mushrikin, shi kuma fa bashiru bin nari. Duk sanda ka zo wucewa ta kabarin mushriki ka masa bishara da wuta. Shine lafazin da manzo Allah ya faɗa, ba inna biwa baka fin nari ba. Fal hadisu idan shazun min jihataini. Kenan wannan hadisin shazi ne ta ɓangare guda biyu. Wa huwa shine, kuna ji na, min jihati Hammad bin Salamata. Ta ɓangaren Hammadu shazi ne, saboda mai Hammadu ya saba wa wanda ya fi shi zama amintacce, shi ne wa Ma'amaru dan Rashidu. Ta ɓangare na biyu, ta ɓangaren rawil a'ala, rawun da yake na can saman Anas dan Maliku, shi ma ya saba wa waɗanda suka fi shi ƙarfin hadda da nagarta. In adalin ne ma sun fi shi adalantakar, sun fi shi adalcin. Su ne wa Abdullahi dan Umaru da Sa'ad dan Abi Waqqas. Su sun ce ayi gabas, shi kuma ya ce yamma aka ce ayi. Su bi ba jama'a suka rawaito abin da ya saba masa. Kaga shi ma a nan menene? Shazi ne. Kaga shazi ta fuska biyu.
To da haka wannan hadisin jama'a shazi ne, mardudi ne a ka'idodin da suka shimfiɗa ilimin hadisi. Ala ragami unufil mubghidina lir rasul al akrami wal muntasibina ilayhi. Wannan bisa turmuzar hancin magautan manzan Allah, ko su ji daɗi ko kar su ji, wannan hadisin a bisa ka'idodinsu da suka tsara. Wannan ba mu zo kan ka'idodin da mu muke tafiya a kansu ba na manzan Allah. Wannan fa ka'idodin nasu ne a littattafansu da suka tsara su. Wasu mutane ne kawai suka ci suka koshi suka tsara ka'idodin. To a ka'idodin da suka yadda da su ma hadisi ne shazi, wannan mardudi ne kuma ba za a karɓe shi ba. Mu koma ta ɓangaren matani. Yanzu wannan mun gama tsire mai isnadin, duk da akwai suka ta biyu da za mu zo rawil a'ala din na can saman, rawun da ya rawaito na can saman za mu zo kansa. Mu tafi matanin. Wa amma min jihatil matani fal hadisu muddaribun. Ta ɓangaren matani shi kuma, matani shine gundarin maganar hadisin, shi kuma hadisi ne muddaribi. Wa zalika al-ikhtilafati wal ittirabat al-mawjudati fi alfazihi al-marwiyyati an ba'd as-sahabati al-kirami sawa'un man rawahu bi lafzihi as-salimi aw bi lafzihi ash-shani'i. Saboda an samu rawa da maganganu bambanta da karo a cikin lafazuzzukan hadisin da aka rawaito daga waɗannan sahabban da muka ambata, sawa'un wanda ya rawaito da mummunan lafazi Anas dan Maliku kenan, da kuma waɗanda suka rawaito da kyakkyawan lafazin, duka muddaribi ne. Har lafazin su Abdullahi dan Umar dan da Sa'ad dan Abi Waqqas gaba ɗayan su lafazuzzuka ne waɗanda suke muddaribai. Saboda me? Lafazin Anas dan Maliku inna abi wa baka finnare, kun ji ɗaya lafazi ko? Lafazin Sa'ad dan Abi Waqqas shi kuma wanda ya zo wajen Bazzar Dabarani, haisu ma mararta bi qabri kafirin fa bashiru bin nari. Lafazin Ibnu Umar wanda yake wajen Ibnu Majah shi kuma haisu ma mararta bi qabri mushrikin, can kafirin nan mushrikin ba za su haɗu ba, an gane, fa bashiru bin nari. Akwai wani lafazin ma da suka ce an rawaito daga Ummu Salama ita kuma, wanda ya zo a cikin Dabarani a cikin Alkabiru, hadisi mai lamba 972, Ausadu 7389. Shi kuma abin da manzon Allah ya faɗa a wannan gurin, kullu qabrin la yashhadu sahibuhu alla ilaha illallah fa huwa jazwatun minan nari. Shine abin da manzon Allah ya faɗa. Yace duk kabarin da wanda yake cikin kabarin bai shaida ba cewa babu an bauta da gaskiya sai Allah, to wannan kabarin karmami ne na wuta, ma'ana ci yake da wuta. Shine abin da lafazin ya ce. To fa hazihi litirabatu, waɗannan rawrawar da aka samu da tanakudi da karan magana da aka samu waɗanda suka zo a wannan hadisin, allati la yumkinu al-jam'u bainahuma, waɗanda ba zai taɓa yiwuwa a haɗe tsakaninsu ba, tujibu kaunahu mudariban ala hasabi qawaidihim wa ta'rifihim lil hadisi al-mudarib. Suna wajabta ya zama wannan hadisin mudaribi ne daidai da ta'arifin da suka wa hadisi mudaribi. Mu koma cikin muqaddima ta Ibnu Salah, juz'i na 1 shafi na 93, ga abin da yake cewa wajen ta'arifin hadisi mudaribi. Yake cewa huwa allazi taktalifu riwayatu fihi. Hadisi mudaribi shine hadisin da ruwaya ta zama ta bambanta, ta sha bambanta, yi baran-baran a cikinsa. Fayar wihi ba'duhum ala wajhin, wasu daga cikin marawaita su rawaito shi ta wata fuskar, wa ba'duhum ala wajhin akara, wasu kuma sai su rawaito shi ta wata fuskar daban, mukalifin lahu, wadda ta saba wa waccan ɗaya fuskar ta farko. Waɗancan sun ce inna biyuwa baka finnari, waɗancan sun ce haisu ma waratta bi qabri kafirin, waɗancan sun ce haisu ma waratta bi qabri mushrikin, waɗancan sun ce kullu qabrin la yashhadu sahibuhu Allah ilaha illallah fa huwa jazwatun minan nari. Ba za su haɗu ba, an samu karo. To irin wannan hadisin shi ake kira da hadisi mudaribi a gurinsu. Bai kuri ga abin da yake faɗa, wa zuktu lafi sanadin aw matani mudaribun inda uhailul fanni. Yace duk hadisin da aka same shi ko a isnadin sa aka samu raurawa da tanakudi da karo ko a mataninsa, to wannan shi ake kira da mudaribi inda uhailul fanni, a gurin ma'abota fannin ilimin hadisi. Kaga kenan muka ɗauko wannan ka'idar ita ma sai mu ce wannan hadisin mataninsa menene? Mudaribi ne. Wal hadisul mudaribu mardudun indahum. Shi kuma hadisi mudaribi a gurin su rusasshe ne, abun juyarwa ne. Fa yakunu hadha hadisu mardudan aidan, da aka kenan wannan hadisin ya zama mai abun juyarwa ala ragami unufi kawarijil asari, bisa turmuzar hancin kawarijawan zamaninmu masu yada wannan tatsuniya. Allah ya tsare mu daga wannan maganganu. Wannan jama'a shine masuka ta farko. Duk wannan muna magana ne akan masuka ta farko a cikin hadisin. Mu tafi masuka ta biyu, katuwan masuka ce. Sabiqan Kunna naktafi fi ibdali hazal hadisi shani'i inna biwa baka finnari biddani fi Hammad bin Salamata faqat duna ghairihi min ruwati. A da jama'a, shekarun da suka wuce, idan mun zo muna bayanin waɗannan hadisan batattu ne, rusassu ne, muna isuwa ne da sukar Hammadu dan Salama shi shi kadai a cikin marawaitan wannan hadisin. Sai mu kawo maganganun da suka yi a kansa. Kun ce yayi gamo na aljani a cikin kogi, kun ce ana masa cushe a cikin littafinsa, kun ce ba shi da ƙarfin hadda, kun ce kaza. Sai mu zama mun ɗaure su da waɗannan maganganun. Iya nan muke tsayawa. Wal'ana, amma a yau za mu canja salo. Iltimasan lil makaraji li abwayil Mustafa sallallahu alaihi wasallama, saboda neman wa mahaifin manzon Allah, maganan iyayen manzon Allah ake, su ake neman wa mafita, tunda zamanin ya lalace, wai su ake zuwa ana karewa iyayen manzon Allah, har sai an zo ana wannan karatun wai sai an ba su kariya, saboda an samu lalatattu. An fahimta? To saboda neman musu mafita, sanata kaɗa zalika, za mu ƙetare haka, za mu ɗan ƙara gaba kaɗan. Ilar rawil a alalil hadisi, za mu sa itace mu ɗan zunguro rawun na can saman wanda suka ce ba a ƙarasa can, yau za mu ƙarasa wannan bodar, sai dai su yadda za su yi da mu. Wa huwa Anas ibn Malik, wannan marawaitin na can sama wanda da ba ma zunguro shi a shekarun baya, to yau tun da rashin mutuncin yayi yawa, ana ta cewa iyayen manzo Allah an ki a daina cewa, an ki ayi wani imsaku, ba za a kame ba, to yau za mu zunguro shi. Wa zalika li'annahu qad tabayyana lana haqiqatu, saboda magana ta gaskiya a da ba mu san shi ba yadda ya kamata. Malam sarki ya haska mana shi, mun gane haƙiƙaninsa. Wa athbatal basul hurru, bincike wanda yake mai yanci ya tabbatar da annafi akasari a hadisihi nazara, cewa a cikin mafi yawancin hadisan da ya rawaito akwai alamar tambaya a kansu, ba duka ba, mafi yawanci. Wa zalika lima sayati, saboda me muka faɗa haka? Ba haka kawai ba, ba haka kawai da molanka ba, ba ma abu ba tare da hujja ba, magana ta gaskiya. Saboda taken mu ma shine nanu atba'u dalil, aina ma mala namilu. Duk abin da kaga muna yi akwai hujja a kansa. Malamin mu ba abun shi bashi, duk abin da kaga ya dora mu akai akwai hujja. Hujjan ma idan ta kai cewa ake ma ta ishe kowa ƙara muku, saboda hujjar ta yi yawa. Akwai waɗanda ma ake ajiye su a sito sai ta ɓaci ake ɗauko su, ana kaiwa wannan ƙadamin. Akwai karatu da malam ya hujja akan zikiri, ya faɗi hujjar, ya faɗi hujjar, ta ishe ku haka ko a ƙara, haka ya dinga faɗa wallahi. Saboda akwai hujjojin da ba a fito da su, sai an faɗi wanda suke ɗan sama sama, in wani ya ɗan kawo ya ɗan zo da rawar kai sai a ɗauko ragowar. To ba ma abu ba tare da hujja ba. Me yasa muka ce a cikin hadisan Anas ɗan Maliku akwai duba? To za mu iya cewa ma kafin komai, wadda take jagoran mu a wannan maganar ita ce Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Ummu na Aisha jama'a, wannan dai ummu na Aisha, matar manzon Allah nan dai da ka sani, wadda ake cewa an ba ta rabin ilimi, to ita ce take kan wannan maganar cewa akwai alamar question mark a cikin hadisan Anas dan Maliku. To kaga yau mun faɗa kenan wa muka gowa mazawarwa muka bi, in mun zage shi waye fara zagin sa, in cin mutuncin sa ne wace ta fara? To laifin da ake bawa wanda suka ci mutuncin sa baiwa za a ba kenan. Abu na farko jama'a, ga hujjojin mu akan cewa a cikin hadisansa akwai alamar tambaya. Na farko, annahu lam yasbut min dariqin sahihin annahu tamma ta'arufu bainahu wa bainar rasul sallallahu alaihi wasallam. Bai inganta ba ta hanya ingantacciya cewa ma manzon Allah ya san sa. Ba maganar wai ya masa hidima ba, sani ma a ce manzon Allah ya san sa, in ya ga Anas dan Maliku zai ce Anas dan Maliku ya san shi ma a fuska. Babu wata ruwaya da ta tabbatar da haka, babu ita. Har yanzu ana jira wanda ya kalubalen nan, har an kawo wajen shekara 3 ma yana can a guri ɗaya a zaune, amma har yanzu ba a bashi amsar wannan magana ba. Sanda ya ce su kawo hidima, aka je aka yi ta lalabe, aka yi ta lalabe, an ƙi a samu hidima, cewa yau manzon Allah hidima daga wani marawaicin ba shi ba, ya zama wani ne yake ba da labari cewa ga wani abu ya faru, Anas dan Maliku yayi kaza na hidima ga manzon Allah, ba daga bakinsa ba, shi kadai ya dinga yin kiɗansa yana rawansa. A kawo magana guda ɗaya ta wajen wani mutum ɗaya da ya masa shaida akan cewa yawa manzon Allah hidima ta sakan ɗaya, suka kasa kawowa. To sai malam ya ga abun da koya musu wahala ne, to bari a ɗan sauko ƙasa ƙasa, a ɗan musu bonus. Sai manzon Allah ya ce kun ga, ku bar wannan ma, wannan ta muku wahala, wannan tambayar ta yi wahala, ku tsallake ta, ku taho ga wata bonanza nan, ku kawo mun riwaya da take nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san Anas dan Maliku daga wajen wani ba shi ba. Wani ya ba da labari kawai ga wani abu ya faru, Anas dan Maliku ya bayyana a ruwayar daga bakin wani jama'a, shine fa gagara har yau. Sun yi, sun yi, sun yi, sun yi, sun yi, sun yi, kuma har yanzu shiru. To wannan shine hujja ta farko da take nuna cewa yanzu Allah wanda bai tabbata wa manzo Allah ya san shi zai yana ga wannan labarin cewa wata ran wani balaraban kawai ya zo wajen manzon Allah ya ce ina babana, manzon Allah ya ce yana wuta, har ya dan juya ransa ya ɓaci, sai manzon Allah ya ce dawo, ni ma babana yana wuta. Shi fa ya ba mu wannan labarin, bai san manzon Allah ba, ba fa hujja kan cewa ma annabi ya san shi, ya rayu da annabin. Yanzu kawai baka rayu da mutum ba zai ga kana babu labari ai wata ran abu kaza ya faru tare da shi. Kuma saboda mun samu tabuwar hankali sai mu yadda da kai. Abu na biyu jama'a, anna tilka da'awa allati katafa wara'aha, wannan da'awar wadda ya laɓe a bayanta, shi wannan bawan Allah Anas dan Maliku, wannan da'awar da a bayanta ya laɓe ya dinga waɗannan rawaito waɗannan hadisan, wa hiya al-khidmatu, ita ce hidima. To ita ma da'awan tafarrada biha huwa wahdahu wa lam yashhad lahu bizalika ahadun min al-alamin. Ita ma da'awa ce wadda shi kaɗan ya ɗayanta da ita, shi kaɗan ya rawaito yayi hidima, ba wanda ya taɓa rawaitowa cewa yau Anas dan Maliku ya manzo Allah hidima, ko da ta kwana ɗaya, ta minti ɗaya, ta sakan ɗaya, ba a taɓa rawaitowa ba. Da kansa ya dinga ba da labari, nawa manzon Allah hidima, nawa manzon Allah hidima, wata ran an je kaza, na tafi na je na ɗauko kaza, na kai wa manzon Allah kaza kaza kaza, shi kadai jama'a, ba wanda ya masa shaida. Kuma a ce duk wannan sabon da suke kewaye da manzon Allah an yi wannan hidimar shekara 10 ko 9 ko 8, ita ma ba magana guda ɗaya. Wani gurin ya ce 10, wani gurin ya ce 9, wani gurin 8, kaga ba ba kenan, kawai shata yake yana faɗa. To a ce an yi wannan koda ma ta kwana ɗaya ce misali, a ce an yi hidimar ta kwana ɗaya ko ta sati ɗaya, za ta yi wa a ce duk sabon da kullum suna manna da manzon Allah, wallazina ma'ahu, kullum ana tare da manzon Allah, kuma ba su taɓa ganin Anas dan Maliku yana wannan hidima ba, bare su ba mu labari, sai shi kaɗai zai zo yana faɗa. Akwai alamar tambaya. Wa alawatan ala zalika annar riwayati almarwiyata anhu fi di'aihi haza riwayatun muttariba matanan wala yumkinu jam'u bainahuma bi halin. Ita ma wannan riwayar da ya rawaito cewa wacce aka rawaito daga gurinsa shi kadai cewa yawa manzon Allah hidima, ita ma riwaya ce wadda take tanakudi yayi yawa a cikinta, ita ma muttariba ce, raurawa, can a ce kaza, can a ce kaza. Akwai riwaya da take cewa kadamar rasul 10 sanawatin, yawa manzon Allah hidima shekara 10. Kun ji ɗaya kenan ko? Sai wata riwaya ta zo ta ce a'a ba 10 ba ne, 9 sanawatin, shekara 9 ne na manzon Allah hidima. Da kansa bai ke faɗa, can ya ce 10, nan kuma ya dace ya ce 9. Wata riwaya ta zo ta ce 8 sanawatin, shekara 8 na manzon Allah hidima, shekara 8. Wata riwaya ta zo ita kuma tana nuna shekara 7 yawan manzon Allah hidima. Wata riwaya ta zo tana nuna shekara 3 ce kawai yawan manzon Allah hidima. To wacce za mu ɗauka? Su zo su tantance mana, kuma duk sun inganta, duka sun inganta. Kaga ba zai yi ba. Abu na uku jama'a, annahu majruhun inda Aisha radiyallahu anha kama akara da zalika Dabarani fil Kabiri. Anas dan Maliku jama'a abun suka ne a gurin sai da Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta soke shi a ilimin hadisance. Idan misali yau Ibn Hajar zai soki wani rawi a tashe shi daga aiki, Yahaya dan Ma'inu zai ce wani mutumin banza ne, shikenan a ce da hadisan sun tashi daga aiki. Ya sai da Aisha, wanda da matan manzon Allah an ka cire sai da Khadija da su Ummu Salama, zaka dan sako ta a ta uku ko ma ta zo ta biyu, ko ba haka ba ne ba? Tana da girma da matsayi da Allah ya bata a cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan har waɗancan ordinary mutanen sai Yahaya dan Ma'inu su Ibn Hajara za su ce wani mutumin banza ne, a ajiye maganganun hadisansa da ya rawaito, ya kuma sai da Aisha ta ce wane hadisansa ba ingantattu ba ne ba, me ya kamata a musu kenan? Bola za a kai kawai. To a koma cikin Al-Mu'jamul Kabiru na Dabarani, hadisi mai lamba 711 daga Hishamu dan Urwa daga Sayyida Aisha cewa Sayyida Aisha ta ce wa ma ilmu Abi Sa'idin wa Anasin bi ahadisi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce kai, wai na ji waɗannan yaran sun zo suna ta baku hadisai, suna ta baku labarai, annabi ya ce, annabi ya ce. Wai da Abu Sa'id al-Khudri da Anas dan Maliku me suka sani ne daga hadisan manzon Allah? Wa inna ma kana gulamaini sagiraini, ƙananan yara ne fa manzon Allah ya rasu, su ma san ina suke ba, ma san ina aka dosa ba. Sanda manzon Allah ya rayu ma, sanda manzon Allah ya rasu ma, ƙananan yara ne. Sai da Aisha fa jama'a ita take faɗa cewa Anas dan Maliku da Abu Sa'id yara ne ƙanana, a ina suka ji waɗannan hadisan da suke cewa manzon Allah ya ce? Ana magana fa sanda manzon Allah ya rasu shekarar ta 18, haka ake magana, ga bata fi 18 ba, tunda ya aure tana yi shekara nawa?
Shekara 9 ko yadda aka rawaito. An ɗaura wani shekara 6, ta tare shekara 9 ko? Ya mutu tana shekara 18. To yanzu misali yar shekara 18, ku ɗauko lissafin yar shekara 18 tana cewa Anas ɗan Maluku ƙaramin yaro ne shi. Shi kuma a lissafin da ya bamu, sanda aka kawo shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai wajen shekara haka kamar 10, tunda ya ce ya kusa balaga. To a bashi ma shekara 10. Ya ce ya yi wa manzon Allah hidima mafi ƙololuwar adadi, mu ɗau ɗaya da ya faɗa, mu zaɓo ɗaya, shine 10 ko? In muka haɗa da wancan 10 da 10 nawa kenan? 20. Kaga sanda manzon Allah ya rasu kenan ya girme ta da shekara 2, kuma za ta zo tana ce masa yaro? Ina hankalin? Ana ba zai yi ba. Kaga kenan wannan lamar cewa yadda malam yayi wannan istinbadin, ka san malam sai da wani istinbadi, sai da ya fitar da har shekarunsa a lokacin da manzo Allah ya rasu. Saboda wata magana da ya faɗa, wa ana gulamun na hastul huluma. Wannan na hastul huluma din, malam ya shiga luga, ya tafi wani ilimi na gane shekaru, sai da ya fitar da sunayen mutum tun daga haihuwarsa har zuwa ya mutu. In yana marhala kaza sunansa kaza, in yana marhala kaza sunansa kaza. Kamar irin su sabiyu, diflu, gulamu, duk daban-daban ai, mataki mataki ne. Me ake kira munahizu, shekara nawa kenan? Malam ya fitar da shekara Anas dan Maliku nawa sannan manzo Allah ya rasu. Shine ya ce manzo Allah bai san shi ba kwata kwata. Sai da yawan nan istinbadin sannan ya fito ya ce in an yi sa ga masa ma inda manzo Allah ya san shi. Sai da ya gama aikin tuntuna dama. Shi yasa ga sun yi shiru. Wannan abu na nawa kenan? Na uku. Sai da Aisha ta soke shi. Saboda haka in mun ce yau hadisin sa ƙarya ce, tatsuniya ce, waye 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 daure mana gindi? Sai da Aisha. Saboda haka mun an zo kawai sai mu ce ku tafi gurinta, ba ruwan mu wallahi, ita ta tsaya mana. Abu na huɗu, annahu sarraha bi nafsihi bi annahu laysa kullama yuhaddisuhu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sami'ahu minhu. Shi da kansa fa ya hutar da mu, ya ce kun ga ba duk abin da na gaya muku cewa annabi ya ce na ji daga gurinsa ba. Wani lokacin wasu da suke gaya mana sai mu ce annabi ya ce, da kansa ya faɗi wannan, cewa ba duk abin da ya ce annabi ya ce ya ji daga gurin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Mu koma cikin Dabarani a cikin Alkabiru, hadisi mai lamba 699, Hakim a cikin Mustadrak 6458, da kansa yake cewa ma kullu ma nuhaddisukum anhu sami'nahu min rasulillahi. Ba dai abin da muke gaya muku muka ji daga manzon Allah ba, wasu ne abokan mu suke gaya mana, sai dai sashen mu baya wa sashe ƙarya a wannan lokacin. La ya kazu ba'duna ba'dan ko wannan matsalar da malam ya sa maktaba ta Barul Adlasi, la ya kazu ba'duna ba'dan, suka bata a karatun, sun ɗauka la yukazzibu aka ce, la ya kazibu aka ce. A larabci aka ce la ya kazibu ba'duna ba'dan, sashen mu baya wa sashe ƙarya. La yukazzibu kuma sashen mu baya ƙaryata sashe. Sai suka ɗauka waccan ce saboda ba luga. To wannan hadisin jama'a a cikin sa ne Anas dan Maliku da kansa fa jama'a, an ce abin da yasa ya faɗi wannan magana, wani hadisi ya faɗa, tabi'ai da suke tare da shi suka ce kai Anas, wannan magana Allah ku a gurin annabi ka jita. To da suka tutsaye shi suka ce wallahi sai ya gaya musu wa ya gaya masa. To da ya rasa ya zai yi, ya lalaba ya lalaba bai ga ba mafita, sai ya ce kun ga bari na nemi zaman lafiya da ku. Ma kullu ma sami'nahu, ma kullu ma nuhaddisukum an rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sami'nahu minhu. Ba duk abin da muka ce muku manzon Allah ya ce muka ji daga gurinsa. Wasu abokanmu ne wanda muke da muka rayu da su daga sahabbai wani lokacin suke gaya mana, mu kuma kawai sai mu kai zuwa ga annabi. Da kansa fa ya wutar da mu. To dan Allah yanzu wanda aka tsiye shi irin wannan, da kansa ya faɗi irin wannan gaskiyar, to kuma har zai zo ya rawaito mana ma iyayen manzon Allah suna wuta mu tsaya mana sauraron sa, shi da kansa ya yanke wa kansa hukunci. Abu na biyar, anna ahadisahu mamlu'atun bima yadanu fi irdil Mustafa, cewa hadisansa cike suke da ruwayoyi waɗanda suke taɓa mutuncin manzon Allah. Dama ba ya saba rawaito irin wannan maganganu ba, ba ya fara ba. Ka hadisi kai bara, kama hadisan kai bara wanda aka rawaito, an je an da daga yaƙi, an ribato wata kyakkyawa Safiya sunanta, an ba wa wani ita, sai aka zo ɗan tsirku suka zo suka samu manzala suka ce kai ya rasulullahi, ai ka wannan ka kwafsa, ai wance baka ganta ba kyakkyawa, ya zaka ba wa wani, ai da kai ta dace. Falan ma zukira lahu jamalu hako, zukira lahu jamalu safiyata, aka ga wa manzon Allah kyanta, aka ce ai haɗaɗɗiya ce da kai ta dace, kuma ga ta 'yar sarki, ga ta amarya, ba zai da aurenta ba, aka zo aka kashe mijin nata da babanta a yaƙi guda ɗaya, saboda kawai kai habzi da ita.
Sai manzo Allah ya sa aka kirawo wannan mutumin Dihiyatu, aka kirawo Dihiyatul Kalbi. Manzo Allah ce kai kawo wannan matar, sai ya mika masa. Shi kuma manzo Allah da ya karɓa sai aka tafi hanya, ana tafiya hanya. Wannan fa yana cikin Bukhari, Muslim da sauran marawaita. Anas dan Maliku shi ya rawaito wannan magana. Wai da aka tafi hanya kuma manzo Allah bai bari an dawo gida ba, sai ya ce ku tsaya. Aka yi tanti irin bukkan bukkan nan da za ga sojoji suna yi haka a cikin daji in an yada zango. Aka yi tanti, manzo Allah ya ce ku zo a yi walima. Aka zo aka yi walima, aka raba mutane abin da aka raba musu. Manzo Allah ya ce kawai ta zama matarsa, ba sadaki, ba wali, ba komai, aka ce ta zama matarsa. Saboda kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tare da ita. Manzo Allah ya wajen kwana 3 ya kususiya ce aka suka ci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tare da Nana Safiya wajen kwana 3 fa. Sabon manzon Allah suna jiran sa a gama wannan cin angwancin, sai kuma a dora ana tafiya. An dawo daga yaki jama'a, an dawo daga yaki. Kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake faɗa, amma wai tsaya yana angwanci, ya kyala sabon sa ya shanya su wajen kwana nawa, sai da ya gama cin angwanci sannan ya ɗauro ta kuma wai da ta zo za ta hau kan abin hawan. Kai jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hannunsa ko cinye sane a ruwayar manzon Allah ya aza mata ta taka ta hau, manzon Allah ba kuma ya zo yana ta lulluɓe ta kar a ganta. Ya shigo garin Madina da ita, yana shigowa garin Madina da ita sai da Aisha sarkin kishi suka je labari, ai ya can ya taho da wata, suka taho suna tsinewa wannan, suna cewa ba Yahudiyar banza, ba Yahudiyar wofi. Wai ana cikin haka kuma sai ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an zo kawai ya tafi ta zama matarsa, ya ce ai matarsa ce kawai. Su sabon manzo Allah ba ma su san an yi auren ba, kawai suka ce to za mu gani idan ya sha makance ta matarsa ce, in bai sa mata hijabi wa matarsa ba ce. Kawai sai ga manzo Allah ya sa lulluɓe, ya lulluɓe ta, kamar an sa mata niqabi kenan, an rufe ta, sai suka ce matarsa ce. Ba kira su a zo a daura aure ba, ba wali, ba shaidu, ba sadaki. Suka ce ai wannan khususiya kenan ta manzon Allah, shi kada ya halatta ya wannan, kai yanzu ba za ka yi haka ba. Suka ce ma ai duk matan ma da manzon Allah ya gani ta burge shi kawai ta zama matarsa, ta saku saki uku. Kawai matarka ta zo wuciya, manzon Allah yana zaune kawai sai ya ganta ta burge shi, to kawai ta zama ba matarka ba, ta saku saki uku, ta zama matan manzon Allah. Khususiya ce ta manzon Allah. Shi ne muka ce musu ƙarya kuke, ai kun rawaito mana wani hadisi cewa wata ran manzon Allah yana zaune a majalisa, marrat bihi imra'atun, sai wata mata ta wuce, fa a'jabatuhu, sai ta burge shi. Da ta burge shi sai manzon Allah ya tafi gida, ya je ya samu ɗaya daga cikin matansa tana jima ta fata, yana ganin ta eh sai ya Zainabu. Kawai sai kawayenta suna tare da ita, suna dan abu, suna hira da sauransu. Fa akalainahu, sun gane karatun, kawai sai suka bashi guri suka fita. Kawai sai manzo Allah ya je, sai suka tafi, aka je aka yi abin da aka yi. Kuma manzo Allah ya fito sai yake ba sahabbai labari, sun gan shi ya zo ya yi wanka, ruwa yana zubowa daga jikinsa. Suka ce ya Rasulullahi, kamar wani abu ya faru, saboda ba su da kunya, ya sun zama su ma mutanen banza. Yanzu kawai babban malamin ka, shehin malamin ka da kake ganin mutuncinsa a unguwa misali, ko wani ma dattijo na unguwa, sai ga kawai ya fito daga gidansa da safe misali, ko da asuba, ya yi wanka, irin ya sa irin jallabiyan nan da ake sawa, irin alamar ya yi wanka haka, sai ka ce akrama kallahu, amma dai wani abu ne ya faru ko? Dan Allah kana da mutunci, kana ganin kimarsa. To ya kama haka sabon manzo Allah sai ya ga masa ka annahu hadasa shay'un, kamar wani abu ya faru. Sai manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa ya faru, kaza kaza ne ya faru, sai na je ne kaza kaza. Saboda kuma idan kun ga wata ta burge ku, ku je ku aikata haka da matanku. To in baka da matar kuma ba, in goro ne kai ya za ka yi? To sai muka ce musu a nan, wannan kususiyar taku ta ƙarya ta tashi daga aiki. Me yasa wannan matar buku rawaito mana cewa ta sauku a gurin mijinta, manzon Allah ya aure ta ba? Me yasa ba ita a cikin listin matan manzon Allah? Tana ina? Ina ta shiga? Makaryatan banza, makaryatan wafi. To saboda haka ya rawaito hadisai munana da yawa. Haka nan hadisin dawafi alal nisa'i, hadisin kewaye mata su tara a dare ɗaya, a awa ɗaya, manzo Allah kewaya su ya wanka ɗaya, shi ma shi ya rawaito nan gurungun ba ya fara ba. Hadisin Ummu Haramin shi ma shi ya rawaito shi. Manzo Allah yana shiga gidan wata mata, ba haɗin iya ba na baba, ya je ta zuba masa abinci ya ci. Bayan ya ci abincin nan ya yi kailula, bayan ya yi kailula sai kuma ta zo ta zauna tana tsincewa manzon Allah kwarakwata. Wai kan manzon Allah kwarkwata yake, namiji da kwarkwata. Shine malam ya ce an mai da shi kazami suke ta hauka. To me wannan? Me ma'anar wannan? Wai a nuna musu inda aka ce kazami ina ne?
Ina lafazin kazamin mahaukata kawai. Kawai sai ka zo ka ce mun baka wanki, baka aski, baka yanke farce, baka wanka, baka taje kanka. Sai na tafi kotun nan ta tsallake. Na ce wallahi wani ya ce mun kazami. Kana zuwa sai aka tsiye ka, aka ce kai ya kawo ƙararka ka ce masa kazami. Ya aka ya ka faɗa ko baka faɗa ba? Sai ka ce wa alƙali, ranka ya daɗe, abinda na faɗa ni ban ce masa kazami ba, sai dai na ce baya wanka, baya wanki, baya yanka farce, baya aski. Yala alƙalin ba zai kwaɗa maka mari ba ma? Ai ma na kenan. Akwai dilalatul lafaz jama'a, akwai dilalatul lafaz a ilimin dilala, ba su da ilimin dilala kwata kwata. Ilimin dilala akwai ilimi mai zaman kansa ma, ilimin da zai nuna maka ta yaya zaka fahimci zance ma, ko da ba a sarraha an ce ƙarar kaza ba, ta yaya zaka fahimce shi ta ƙarƙashin lafazinsa. Ana kiran shi ilimin dilala. Su je su nemi ilimin, sun zo suna bankaura waya nuna musu lafazin, ina aka ce mai kazami. Ma'ana kenan jama'a. To wannan shi ya rawaito wannan gurungun dumar. Kaga kenan la ajaba fil mu'tadi, ba mamaki cikin abin da aka saba. To jama'a, wannan shine tsire hadisi na farko, wannan shine nukiliyan mu da za mu sakarwa. Duk wannan muna magana akan hadisin farko ne, inna biwa baka finnari. Hadisi na biyu, mu tafi da gaggawa saboda in ba mu yi shi ba abin zai cakuɗe mana, kwana biyu ba zai isa ba, kuma kwana biyu muka sanar. Saboda haka zan ja da gudu. Shi wannan hadisin na biyu shine hadisin da muka karanta shi wanda aka rawaito shi a haƙƙin mahaifiyar manzon Allah. A gurguje, shi ma wannan hadisin jama'a baɗilun wa mardudun, ɓatacce ne kuma juyayye ne, sanadan wa matanan, ta ɓangaren isnadi ta ɓangaren matani, hasba qawaidihim al-marsuma fi ilmi al-hadisi wal bayanu ala an-nahwi tali. Fal hadisu min jihati al-isnadi fihi mada'anani, shi ma yana da masoka guda biyu ta ɓangaren mai isnadi. Masoka ta farko ta ɓangaren wani marawaici da ake kiransa Yazidu dan Kaisana. Za mu ga yadda da muka karanta mun faɗe shi, Yazidu dan Kaisana. Shi ma malamai sun yi magana a kansa, wasu daga cikin malamai sun raunana shi. Mu koma cikin Tahzibul Kamali, juz'i na 32, shafi na 232. Jarhuwar Ta'dil na Ibn Abi Hatim, juz'i na 9, shafi na 285. Qala Ali ibn al-Madini an Yahya ibn Sa'id al-Qattani, wannan malamin yake cewa laysa huwa mimman yu'tamadu alaihi, baya daga cikin waɗanda ake dogara a kansu. Huwa salihun wasadun, shi nagartacce ne amma tsaka-tsaki, ba a dogara da maganganunsa. Wa qala Abdurrahman ibn Abi Hatim, Abdurrahman dan Abi Hatim ya ce daga mahaifinsa, yuktabu hadisuhu, ana rubuta hadisinsa, mahalluhu sidqu, shi magasgaci ne, salihul hadisi, hadisinsa lafiyayye ne. Qultu lahu, sai na ce masa, yuhtajju bi hadisihi, ana kafa hujja da hadisinsa? Qala la, sai ya ce a'a. Shi wannan marawacin da ya rawaito cewa an nemi ziyarar mahaifiyar manzo Allah, an nema a nema mata gafara, an hana annabi, sai dai ya je ya ziyarce ta kawai. Huwa babatu Fudail ibn Ghazwan wa zawihi, ba'du ma yati bi sahihun wa ba'dun la. Yace duk ire-iren su Fudail dan Ghazwan ne da ire-iren su, wani abin da suke zuwa da shi daidai ne, wani abin kuma kuskure ne. To wannan yana daga cikin kuskuren wannan riwayar tashi. Wa kana Bukhari qad adkhala fi kitab ad-du'afa, Bukhari ya shigar da shi cikin littafin sa na du'afa, raunanansa, raunana a gurin sa, har da wannan Yazid dan Kaisana. Qala abi, mahaifina ya ce, inji Ibnu Abi Hatim, yuhawwalu anhu, babana ya ce za a kawo da kai gabaninsa, ba za a karɓi maganarsa ba. Wa qala Ibn Hibban, Ibn Hibban ya faɗa cikin Kitabus Siqati, Yazid ibn Kaysan al-Aslami kunyatuhu Abu Isma'il wa huwa alladhi yuqalu lahu Abu Manina, kana yukhdi'u wa yukalifu, ya kasance yana kuskure, yana sabawa wasu ruwayoyin wanda suka fi shi inganci. Lam yafahash kadauhu, amma ba kuskurensa bai yawaita ba, hatta ya adila bihi an sabilal uduli, har ya zama ya karkatar da shi daga jerin adalai, adali ne. Wala ata min al-khilafi ma tunkiruhu al-qulub, bai zo da saɓani daga irin abin da zuciya take musawa ba. Fa huwa maqbulu riwayati, shi riwayarsa karɓaɓɓiya ce, illa ga istisnai, illa ma yu'lamu annahu akhada fi, sai dai abin da bincike ya tabbatar cewa yayi kuskure cikin wannan riwayar, to ba za a karɓe ta ba. Fahina izin yutraku kadauhu, to a sannan sai a bar wannan kuskuren nasa, kama yutraku kadau gairihi min as-siqati, kamar yadda ake barin kuskuren waninsa daga cikin siƙoƙi amintattu a ilimin hadisi. Kenan amintacce ma a ilimin hadisi zai iya kuskure a ban masa mai kuskurensa. To kuna ganin jama'a akwai kuskuren da ya kai ka ce mahaifiyar manzon Allah ya wuta ce? Akwai kuskuren da ya kai wannan? To tunda sun ce ana watsan mai da kuskurensa, wannan ma kuskure ne, mun ban masa kayansa.
Abu Hakim, Abu Ahmad al-Hakim ya ce laysa bil hafiz indahum, ba hafizi ba ne. Ibn Hajar ya ce a taqribu saduqun yuqdu, mai gaskiya ne amma yana kuskure, yana yawan kuskure. Qultu, nace fama dama annahum sarrahu bi anna hadha rawi kana yuqdu fi marwiyatihi wa annahu yajibu raddu ma yu'lamu annahu aqda fihi, fa innana huna yajibu alaina an narudda hadha al-khada allazi ata bihi iz la kada mislahu, wa huwa ma rawahu min anna walidatal Mustafa sallallahu alaihi wasallam mushrikatan min ahli an-nari, wa anna rasul sallallahu alaihi wasallam dalaba al-izna lil istighfar laha famuni iyazan billahi, kaburat kalimatan takhruju min famihi in yaqulu illa kaziba. Nace tunda sun wutar da mu a maganganun da suka yi a haƙƙinsa, sun ce yana kuskure kuma ana ban masa kuskurensa, muka ce mu ma wannan kuskuren da ya rawaito mun ban masa kayansa, shikenan. Yana nan a sukarsa, su je ya karata da suka ɗinsa, amma mun ban masa wannan kuskuren. Yana nan adalinsa, amma ba za mu karɓi wannan kuskuren ba. Sun bayyana hadal hadisa laysa fihi tasrihun bi annaha fin nari. Sannan mu kula da hadisin ba fa wai amma ya inganta. Kun ji a hadisin an ce ya wuta ce? Kun ji? To kaga fa nan ba fara lafazin ba ne ya ce ya wuta ce, amma suka gano shi. Kun gane? Kun gane wannan so ku gane? A can sun ce malam ya nuna ina lafazin. A nan kuma saboda mahaifiyar manzon Allah aka kai wuta, tunda ma'anar hadisin cewa ba musulma bace, tunda an ce kana nema mata gafara ko, sai suka ce ai hadisin yana nuna ya wuta ce. In muka ce su nuna lafazin, ƙarya suke su nuna. In za su haɗu ranka takaf ɗinsu dukansu ba su nuna lafazin ba cewa ‘yan wuta ce a hadisin, babu. To sai mu rama mu ce ku nuna mana lafazin, kuma ku nuna mana gurin cewa ‘yan wuta ce a hadisin Muslim ɗin, babu. Kawai abin da ya zo shine manzo Allah ya ce na nemi izini na nema mata gafara, an hana ni, amma aka ce na je na ziyarce ta. Da manzo Allah ya je sai ya fashe da kuka, sahabbai ma suka taya shi kuka, shikenan ba abin da ya faru. Sai mu ce to wai wa ya gaya muku cewa kukan da manzon Allah yana nuna cewa ba a mata rahama ba ne? Kuka sani shauki yake na cewa bai yi wayo tare da ita ba? Kuka sani ko shauƙin rabuwa da ita ne cewa tun yana yaro, tun da hadisin ba faɗa ba ko? In kun fahimta wancan, mu ma za mu iya fahimta wannan. Muna da hurriya mu ma mu yi tunani mu ce haka yake nufi, tunda ba lafazi ba ne ya faɗa. Wataƙila shauƙi ne na ɗa da mahaifiya, irin ƙaunar da ke tsakanin ɗa da uwa, shi kuma ya rabu da ita tana ɗan shekara 6, yau ya zo kabarinta dole ya kuka malam. Kamar kai ne mahaifiyarka ta rasu tun kana yaro, sai ka girma ka kewaya aka ce nan ne kabarinta, za ka yi kuka. Wani yana cewa kayan mafarki tana wuta, ko an gaya ma ya wuta ce? Kawai shauƙi ne da mararin cewa kana alhinin rabuwa da ita. Sannan da aka ce an hana shi ya istighfari da ita, wa ya gaya muku cewa saboda mushrika ce aka ce kai mata istighfari? Wataƙila saboda bata yi zunubin da za a mata istighfarin ba ne. Me ta yi? Istighfari me yasa ake yin sa ne? Ba zunubi ba ne. In an yi ka tabara ko wata gurin gunduma sai ka yi istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ita ba ta yi ba, ba abin da ta aikata na laifi, me za a mata istighfari? Wahalar da kai. An fahimta? To duk wannan za su iya yiwa, amma me yasa suka lizumta cewa ma'anar tana nufin tana wuta? Saboda kinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Saboda ayan mai kula misali ziyarar, kuma sannan ma ziyarar da aka ce an ba wa manzon Allah damar ya ziyarce ta, iya wannan mata ta nuna cewa ma ba mushrika bace. Saboda ai shi manzon Allah an hana shi ya je gaban kabarin kafiri ko munafiki ko mushriki ya je ya tsaya. Sanda Ubay dan Salula ya rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan sa ya zo ne ma alfarma ya mai sallah a kai shi makabarta tare da shi. Manzo Allah ya zo zai mai sallah, sai na Umar ya ce kakka masa, ya ce ƙyale ni zan yi. Bayan yayi ya gama, ba an saukar da aya ba, aka ce wala tusalli ala ahadin mata minhum abadan wala taqum ala qabrihi. Allah ya ce in ba za mu kawo da kai ba, su gama cutar da kai. Ku duba saboda rahmaniyar manzon Allah, duk abin da Ubay dan Salula ya masa, manzon Allah ya san yana masa. Shi ya dinga wannan yada wannan kasafin da aka sai da Aisha. Shi ya dinga cewa la in raja'ana ila Madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Shi ya dinga cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, a janye wanda suke tare da manzo Allah tallafi ya su tarwatse, a daina ciyar da su, a daina sayar musu da kayan abinci su tarwatse, yunwa ta raba su da manzon Allah. Amma duk wannan abin da yau manzon Allah aka ce ya mutu, dan sa ya zo ne ma alfarma, saboda shi dan nasa salihi ne, sahabi ne na gari. Manzon Allah ya tafi ya je mai sallah, aka kai shi makabarta tare da shi, aka binne shi, aka mai addu'a tare da manzon Allah. Amma Allah ya ce kaka sake, kan wani ɗaya daga cikin su ya sake mutuwa, saboda muna jin nauyinka, sai mu daga mai kafa, kuma bai kamata a daga mai kafa ba. Shine ma'anar kar ka ƙara zuwa, saboda in dai ka je sai mun za mu iya daga kafa, za mu iya kallon ka irin ka tobarar da ya kuma bai kamata ba, ya cutar da kai, ba za mu ƙyale shi ba. Shine ma'anar aka ce ka sake tsayawa. To yau kuma sai hadisi ya zo cewa an wa manzon Allah izini ya je ziyarar kabarin mahaifiyarsa.
Kenan wannan yana cewa me? Ba mushrika bace, ba kafira bace, ba munafika bace. Kaga a hadisin nasu ma ga hujja ta fito tamu cewa ba mushrika bace, ba kafira bace. Jama'a, mu tafi abu na ƙarshe, mu zunguro can sama. Almadanu sani, masuka ta biyu, min jihatin rawil a alalil hadisi, ta ɓangaren rawun na can sama da ya rawaito hadisin. Min qablu kunna naktafi fi raddi hadha alhadis inna biwa baka fin nari bidani fi rawin wahidin min bayni ruwatihi wa huwa Hammad ibn Salama. Ay wa huwa hadisu ziyara nake magana nan, hadisu ziyara, hadisu ziyarati fi hadha alhadisi bi ma'ana hadisu ziyarati fi rawin wahidin min bayni ruwatihi wa huwa Yazid bin Kaisana. Wancan marawaitin da shi kadai kawai ake daukowa ce ai akwai da ifi a ciki, gashi Yazid dan Kaisana. To wal'ana a yanzu kuma arada rurata mujazafati hududihim, ina ganin za mu ƙetare bodar su allati haddaduha, wadda suka iyakance ta, suka ce wannan bodar ba a ƙetare ta, jallayi ne. To yau za mu ƙetarar da jallayin, za mu ƙetara. Fi annal jarha wa ta'dil la yamusu tabaqatas sahaba, cewa wai jarhi da ta'dili baya taba ɓangaren tabaqar sahabbai. Ana zuwa kan sahabbai sai ka tsaya kawai. To yau ba za mu tsaya ba wallahi, tunda su ba su tsaya ba suka ƙetare alfarman manzo Allah, suka zunguro iyayensa, to sai mun zunguro wanda ya rawaito magana duk adalcin sa. Li'annahum kulluhum udulun, saboda wai dukan su adalai ne, dukan su mutanen arziki ne, duk abin da suka yi daidai ne, yadda suka dama haka za a sha. Fama dama annahum qad tajarra'u, tunda dai waɗannan lalatattun sun iya ƙarfin ran bi idkali walidain nabi sallallahu alaihi wasallam finnari, suka iya shigar da iyayen manzon Allah wuta. Fananu aidan, to mu ma sanatajarra'u alal kalami haula ahadi udulihim, mu ma za mu yi ƙarfin rai, mu yi kundin bala, mu yi magana cikin ɗaya daga cikin adalan nasu da suke ji shafaffu da man nasu, to za mu yi magana a kansa. Iltimasan lil makaraj lisadat nal kirami as-sayyidi Abdullahi, as-sayyid Abdullahi was sayyida Amina alaihi masallatu wassalam, saboda mu nemo waɗannan nagartattun bayan Allah shugabanninmu sai da Abdullahi da sayyida Amina, mu neman musu mafita. Muna da uzuri jama'a, mushe ma an ce ka ciko fa man darra gaira bagin wala adin fala isma alaihi. Mu ma yau ba yadda muka iya ne, sai mun zunguro wannan adalin, ku yi haƙuri. An fahimta, mun yadda mutumin ƙwarai ne, mutumin arziki ne, amma a nan ba mutumin arziki ba ne a nan gurin, an gane, a mana uzuri a iya nan, ko da wasu ruwayoyin da suke irin waɗannan, ba iya nan bace shi ma ayi maganganun nasa. Akwai maganganu da yawa da ya rawaito waɗanda ba za su yi ba, har su akwai maganar da ya rawaito suka ce ba za ta yi ba, sai ƙaryata shi. Da ya rawaito ta maganar halittar sama da ƙasa, ko Allah ya halicci kaza ranar kaza ranar kaza ranar kaza, sai suka lissafa suka ga ya saba wa maganar Allah, inna rabbakum huwa allazi khalaqa samawati wal ardi fi sittati ayyamin. To shi a ruwayar Abu Hurairah ta ba sittati ayyamin ba ne, wajen sab'ati ayyamin ne ko samaniyati ayyamin. Sai suka ga ai yayi baran da maganar Qur'ani, suka ce kai Abu Hurairah, waɗannan muna ji daga cikin ruwayoyin da ya rawaito ne daga Banu Isra'ila, haka suka ce. Amma a nan ba su faɗa haka ba, saboda ya rawaito abin da suke so. To mu kuma sai mu faɗa haka a nan, saboda ya rawaito abin da ba za mu yarda da shi ba. Sai mu ce innar rawiyal a'la li hazal hadisi wa huwa Abu Hurairata as-sahabiyyu, marawaicin na can sama wanda ya rawaito wannan hadisin na ziyara, wanda shine Abu Hurairata, wanda sahabi ne, mun yarda shi ba kamar wancan ba ne, shi ya ga manzon Allah ya rayu da shi. Mimman yajibul waqafatu ma'a ba'di ahadisihi allati Rawaha, yana daga cikin waɗanda ya wajaba a taka burki, a bi sannu da sannu, a yi taka tsantsan cikin wasu daga cikin hadisansa da ya rawaito su. Kama la ya kafa zalika an kulle bahisin muhaqqiqin, kamar yadda hakan ba zai buya daga dukkan mai bahasi ba, irin Maulana Amil Wa'izina, hakan haka zahiri haka yake a irin waɗannan. Inda kana bincike to zaka tabbatar da wannan maganar. Halitta fa an yi akan Abu Huraira, akan ruwayoyinsa, saboda akwai waɗanda sun yi baran-baran da abin da yake na ayoyin Alkur'ani. To maganar sa za a ɗauka ko maganar Qur'ani? Wanne ne ingantacce wanda la yati la batil min bayni yadayhi? Qur'ani. Kuma akwai maganganu da yawa da aka yi akan sa wanda ba su za mu yi ba, saboda mu ba mu da alaka da waɗannan maganganun. Wannan nan din ma za mu yi su ne bisa larura, kamar yadda na gaya muku, kamar cin mushe ne ga matafi wanda ya shiga yanayi. Mu ma mun shiga yanayi ne, mun shiga fureja, ana ce iyayen manzo Allah suna wuta, mun shiga fureja, a mana uzuri. To shi yasa mu dan an gane. To wa ilaikum ba'du ma yusbitu zalika fihi min kutubihimul mardiyya, ga wasu daga cikin maganganun da suka yi a cikin littattafansu wanda suka yadda da su, wanda suke tabbatar da cewa hadisansa ba akwai alamar tambaya akan wasu daga cikinsu. Fa ana mujarridu naqilin, ni ɗin nan kawai ciratowa zan yi, walaysa biqa'ilin, Ba ni na faɗa ba, ba ni na faɗa ba. Ana ji? Fa in kana al-manqulu sabban, idan wannan abin da na cirato zagi ne, li hadha sahabi al-jalili, ga wannan sahabi wanda yake mai girma, falastu ana man sabbahu, ba ruwana, ba ni na karzo man ba, ba ni na zage shi ba, bal humul lazina sabbahu, aji alalubo su, su suka zage shi. Fa alaihim mislu ma ala sabina lis sahabati min al azabi. Daga duk wannan azabar da ake kawowa ake ambata, wanda in yana zagin sahabbai ga abin da za a masa a cikin kabari, ga abin da za a masa a ina, to yana kansa baya kaina ni, ba ruwa na, ban zage shi ba. Kawai sun faɗi magana ne a kansa, ni kuma yau na buƙatu na shiga fureja, an taɓa iyayen manzon Allah, na ce to bari na ɗauko maganganun nan nima na ɗan yi aiki da su yau, shine aiki na kawai, kaga ba ruwana ni, ciratowa ne kawai nake fassarawa, an fahimta? Saboda haka in kamawa za a yi sai a je a kamo waɗanda zan faɗe su yanzu, wanda su suka rawaito mana suka inganta cewa wannan abun ya tabbata a haƙƙin wannan marawacin. Ga magana ta farko, annahu min as-sahabati alladhina akhadhu riwayati an ka'abil ahbari, cewa Abu Hurairah yana daga cikin sabban da suka rawaita karɓar ruwayoyi daga Ka'abul Ahbari. Bayan ya musulunta, ba Yahude ne, Kirista ne, saboda haka da ya shiga musulunci sai suka zo suka dinga karɓar maganganunsa, tatsuniyoyin da suke cikin littafansu wanda suka caccanza kenan, sai suka dinga kuma lakantawa annabi. Saboda me? Kada a ga suna da ƙarancin ruwaya, saboda sun zo a ƙarshe ƙarshe, duka bai fi shekara 2 ko 3 ya da annabi ba. Duk wannan tarin hadisan da za ka gane cewa rawaito duka bai fi shekara 2 ko 3 ba. Amma an ka ce yau ina hadisan Sayyidina Ali, babu. Hadisan Sayyida Fadima, babu. Abu Hurairah shekara 2 ko 3, dubunnai hadisai dubunnai, shine na wajen uku ko na biyu. Wallahi malam, ka gani? To ya tattara waɗannan hadisan na Ka'abul Ahbari jama'a da yawa, ya ƙara wa hadisansa yawa da su, saboda ana munafasa a lokacin, wani ya fi ni rawaito hadisai, to ya za a yi nima na cin masa? To sai suka dinga gasa ake yi, sai suka dinga karɓar ruwayoyin Banu Isra'ila, sai su dinga lakantawa annabi su. Wallahi abin da ya faru kenan jama'a. Yasa wannan maganar ma ta cewa mahaifiyar manzo Allah tana wani guri ba aljanna ba, ita ma duk a irin wannan hadisan ne da suka karɓa don su dan cike wani gurbi, su ƙara wa hadisan su yawa, kar a dinga musu kallon banza a cikin sahabbai, cewa ba su rawaici abin da yake da yawa na daga ruwayoyin manzon Allah ba, ko sun zo a makare da abin da ya kama da wannan, suka dinga sassaka irin waɗannan maganganun. An fahimta? Ba ni na faɗi wannan ba jama'a. Shi wannan Ka'abul Ahbar ɗin shi kuma maganganunsa cike suke da ƙarya, kamar yadda ni kuma a nan ba ni na faɗa ba, Muawiya dan Abi Sufyan shi ya faɗa a cikin Bukhari, hadisi na 7361. Sayyidinku Muawiya, dan ni ba sayyidina ba ne ba, ni bara'atun minni, an fahimta? An fahimta? Ni na yi baran-baran. To sayyidinku wannan dai adalin, wannan dai sarkin annabin, an fahimta? To shi wannan mai rubuta wahayin shi ya faɗa a cikin Bukhari a wannan lambar cewa shi wannan Ka'abul Ahbar ɗin muna samun ƙarairayi a cikin maganganunsa. To da haka shi kuma wannan Ka'abul Ahbarin da Muawiya ya ce suna samun ƙarairayi, wanda fa yana daga cikin ƴan gwara-gwara daga cikin Banu Isra'ila masu hakaitar da hadisai, ya ce amma tare da haka mukan samu ƙarairayi a cikin maganganunsa. To shi kuma yana karɓar, shi Abu Hurairah yana karɓar maganganun wannan mutumin da Muawiya ya tashe shi daga aiki. Kaga kenan ba mamaki dan an rawaito mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana wuta a irin waɗannan ruwayoyin, ba mamaki. Abu na biyu, kaunuhu mimman yuhaddisu an ahlil kitabi wa yuhaddisuhum. Yana daga cikin har ila waɗanda suke haka suke rawaito hadisai daga Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, kuma shi ma yana ba su, su bashi ya ba su, haka ake yi. Ban gishiri na baka manda ko. Akwai ma cikin Muslim na Imam Ahmad 7714 daga Qasim dan Muhammad ya ce ijtama Abu Hurairah wa Ka'abun, wataran Abu Hurairah da Ka'ab wani Bayahude ne sun haɗu, faj'ala Abu Hurairah yuhaddisu Ka'aban anin Nabi, sai Abu Hurairah ya shiga yana tabazantar da Ka'abu, manzon Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza. Wa Ka'abun yuhaddisu Abu Hurairah anil kutubi, shi kuma Ka'abu shi ma sai ce to ni ma bari na mayan ma, a littafin mu kaza an ce kaza, littafin mu kaza an ce kaza, shi ma yana bashi, shi ma yana bashi, an yi canji, an gane. To irin wannan hadisan ne ya ringa rawaitar da su. Wa Ka'abun hadha huwa yahudiyyun aslama, wani ba Yahuda ne da ya musulunta. Faj'ala yuhaddisu ashaban nabi sallallahu alaihi wasallam min al-isra'iliyati, sai dai yana ta kaitar da sabon manzon Allah tatsuniyoyin nan na Banu Isra'ila wanda suke a cikin littafansu da suka caccanza, mimma kana wa mimma lam yakun, wasu abubuwan an yi, wasu kuma ba yi ba. Wa mimma hurrifa wa buddila, yana daga abin da aka, wani ma daga cikin abubuwan da aka caccanza ne aka musanya shi, wani suka, wani ma an shafe shi, amma duk sai ya zo ya tarkata, duk sai ya dinga gaya musu. Kama qala zalika muhaqqiqul musnad tahta hadisi, Wanda ya taƙiƙin Musnad na Imam Ahmad, an fahimta, shi ya faɗi wannan maganar, ya faɗi cewa wannan mutumin ba Yahudi ne, gashi gashi da abin da ya kama da wannan. Da ya zo yana magana akan wani hadisi da Abu Hurairah ta ya rawaito, wanda ya ga shi ma wannan hadisin ba zai yi annabi ya faɗa ba, shi da kansa wannan muhaqqiqin na Musnad na Imam Ahmad, to shi ne fa shi ma ya ɗauko waɗannan maganganun yadda na ɗauko su ni ma, yake bawa yake tabbatar da cewa wannan hadisin bai inganta ba daga manzon Allah. Kuma hadisin ma ba wani mummuna ba ne ba, duk munin sa ya kai a ce mahaifiyar manzon Allah tana wuta, amma suka yi wannan dabarun sai a haƙƙin annabi ba za ku yi ba saboda ƙiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, annahu mimman yashukku fi ahadisihi wa yuraji'uha wa yataraddadu baina an sami'aha min ar-rasul sallallahu alaihi wasallam aw min ka'b al-ahbari. Shi Abu Hurairah yana daga cikin waɗanda suke shakka game da hadisansu. Sai ya zo ya ga ma hadisi, sai ya dinga tunanin annabi ne ya gaya mai ko Ka'abu. To ai ya mai da marawaitan nasa biyu ne, ya karɓa a gurin annabi, ya karɓa a gurin Ka'abu, dole ya samu hankalinsa ya rabu. To sai ya dinga, akwai hadisin da aka zo aka ya ba da labarinsa, an gane ko, da ya faɗa sai tabi'in ya ce kai Abu Hurairata, wannan magana a gurin annabi ka ji ta? Sai ce kai, kuma fa haka ne, kamar ina dan doubting, an fahimta, kamar a gurin annabi na ji ko a gurin Ka'abu, ɗayan biyu dai. To dan Allah wanda bai kai tantancewa ba shi da yaƙini akan abin da yake rawaitarwa, shi zai rawaito mana wannan gurin ɗuman mai yadda da shi. Wannan ba fa ni na faɗa ba, ka koma cikin littafin Futuhu Misra, Futuhu ne Misra, juzi na 1, shafi na 260, a nan aka faɗi wannan maganar, ba a cikin itahafu ba, ba ruwana da littafin, wanda ya rubuta shi daban. Abu na huɗu, annahu kana yatanaqadu fi ba'di ahadisihi, ya kasance yana tufka da warwara shi ma a cikin hadisansa, kama warada zalika fi hadisihi fil isbahi bil junubil sa'imi, kamar yadda hakan ya zo a cikin hadisinsa da ya rawaito game da hukuncin wayar gari da janaba ga mai azumi. Shin azumin sa yana nan in mutum ya waye gari da janaba, azumin sa yana nan ko baya nan? Allazi rawahu Ahmadu, wanda Ahmadu ya rawaito 7388, Humaidi 1048, Ibn Majah 1202, allazi aqsama Abu Hurairata bi rabbil ka'abati annahu sami'ahu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A waɗannan lambobin da ya faɗa hadisin, rantsuwa yake da ubangijin Ka'aba, ya ce wallahi ina rantse muku wannan maganar da na gaya muku cewa duk wanda ya waye gari da janaba a watan Ramadana yana azumi, azuminsa baya nan, a wajen manzon Allah na ji, rantsewa yayi. To wata ran sai aka samu masu ido da kwalli suka titsiye shi, ya faɗi maganar a wani guri, sai wani tabi'i ya ce kai, wannan maganar tabbas a gurin wane ka ce, wane ne ya gaya ma, wane ne ya gaya ma, yake titsiye cewa tabbas ka ji annabi da ya faɗi wannan maganar. Bayan fa ya gama wancan rantsuwar, sun mana da fil Bukhari, ka koma cikin Bukhari kuma ka ga wannan lambar 1926, a nan kuma sai yake cewa ya warware wancan rantsuwar, sai ya ce bi annal Fadl ibn Abbas huwa alladhi haddathahu bi, ya ce a ba annabi ba ne ya gaya mun, da aka titsiye shi ya rasa mafita, sai ya ce Fadl dan Abbas ne ya gaya mun, ba manzon Allah ba ne ya gaya mun, ra'ayin Fadl dan Abbas ne. Dan Allah jama'a, yanzu wanda yake irin wannan ya faɗi magana ya ce annabi ne ya gaya mai, a zo a titsiye shi ya rasa ya zai yi, sai ya ce kuma a ba annabi ba ne ba, Fadl dan Abbas ne. Shi za mu yi da maganarsa cewa wai an je an nemi izinin a nema mata gafara an hana, an je ana kuka a kabarinta saboda ɗan wuta ce, wal iyazu billah. Abu na biyar, annahu kana ba'du sahabati yattahimunahu fi ba'di ahadisi, shi ma muttahami ne Abu Hurairata. Wasu daga cikin sahabbai suna tuhumarsa a wasu daga cikin hadisansa, ba mu muka fara ba. Wasu daga cikin sahabbai suna tuhumarsa, daga cikin su akwai Umar dan Khaddabi. Ai shi ba ma wai wasu daga cikin hadisansa ba, duka ya dammare malam, duka ya harbe su kawai. Duk wata magana da Abu Hurairah zai ce manzon Allah ya ce, a gurin Abu Hurairah ƙarya, a gurin Sayyidina Umar ƙarya ce. Sayyidina Umar dai da ka sani, shi din dai halifa na biyu, wanda daga ya saka a ransa sai Qur'ani ya sauka ya goya mai baya, wanda in ya shawo kwana shedan sai ya canja hanya, shi dai da ka sani shi yake tuhumar Abu Hurairah. Ya yau ba za mu tuhume shi ba, ya rawaito mana irin wannan magana. Sayyidina Umaru me yake cewa? Yana hana hakaitan ma da hadisan nasa, hana shi yayi, ya sa mai dokar wa'azi za a ce a lokacinsa, ya ce kaka ƙara magana, ya rufe bakinsa. Wannan magana jama'a mu koma cikin Tarikul Madina na Ibnu Shuba, na Ibnu Shuba, ba Ibnu Abi Shayba ba, Ibnu Shubata, juz'i na 3 shafi na 88, ya kawo lafazin da yake cewa Sayyidina Umar ya ce wa Abu Hurairata, la tatrukanna al-hadisa an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aw la ulhiqannaka bi ardi tufaihi, yani arda qaumi. Yace wallahi ina ja maka kunne kai Abu Huraira, ko ka daina hakaitar da hadisai ka ce annabi ya gaya ma, Ko kuma na kora ka garinku ardu dufaihi. A wani lafazin kuma aula ulhiqannaka bi ardi dausa, ko na maida ka ƙauyenku, ka je can cikin karkararku ka ci gaba da rayuwa. Wallahi zan kore ka daga cikin wannan garin. Haka sai na Umar ya faɗa. Kaka ƙara kai tambaya ka ce annabi ya ce. Faman kana kazalika ya jama'a yajibu al-hazr wa tasabbut fi ahadisi. Duk wanda ya zama a haka kenan ya wajaba a yi taka tsantsan, a ba a hankula game da hadisansa. Ba iya wannan hadisin na maganar mahaifiyar manzon Allah ya wuta bace, har wasu ma hadisan nasu sai an ba a hankula. An fahimta? Wa amma min jihatil matan, ta ɓangaren matani shi kuma akwai irdirabi a cikin hadisin, saboda sun yi saɓani akan wai ita wannan ziyarar da suka rawaito a wannan hadisin yaushe aka yi ta ne. Sun yi su gaya mana magana ɗaya. A lafazin da ya zo cikin littafin Sharhu Sunna lamba ta 1556 suka ce an yi ta ne a shekara ta 6 bayan hijira, bayan Hudaybiya, a watan Zulqa'ida an gama. A cikin littafin Nasikul Hadisi wa Mansuki na Ibnu Shahin lamba ta 652 shi kuma suka ce a'a, a shekara ta 8 aka yi wannan kissar ta ziyarar kabarin mahaifiyar manzon Allah. A lamba ta 653 a shi littafin suka ce ai bayan fatawa Makka aka yi. To jama'a kenan yaushe aka yi kissar? Babu kawai. An yi ta kuma za su zo suna gaya mana wannan ya ce a shekara ta 8, wannan shekara ta 7, wannan shekara ta kaza. An yi ta kuma za su zo suna ba ma su tsaida mana magana ɗaya ba, zai yiwu? To da haka jama'a a taƙaice wannan yana mana cewa wannan abu bai faru ba, wannan hadisi na ziyara ba a yi ba, su suka kirkira. Yanzu dai kenan a taƙaice jama'a kun gamsu na gamsu cewa waɗannan hadisan guda biyu da suke ta tutiya a kansu tatsuniyoyi ne guda biyu. To da haka daga yau ka dinga kiransu tatsuniya. A ilmance ba su inganta ba. A sharaɗinsu ba, yanzu nan muna magana ne akan sharaɗinsu ba. Mun shiga aljihunsu ne muna ci musu bashi, a cikin aljihunsu ne wannan. Ba mu tafi kuma aljihunmu ba, mu ɓangaren abin da ya safa sharaɗan manzan Allah. Wannan a sharaɗinsu muka ɗauko littafan nasu da abin da suka rubuta na ilimin hadisin, muka auna hadisan suka tashi gaba ɗaya, sai zama sun tashi daga aiki. To za mu zo kuma ku gani dalilan da suke tabbatar da cewa tatsuniya ce daga Qur'ani, daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya kai mu gobe, ina ganin goben za a zauna ko? Goben zai fi ko kuma akwai wata ranar a kuke gani? Goben ko? To insha Allah in Allah ya kai mu gobe za mu karasa wannan karatu, za mu tafi maudu'i na biyu insha Allah. Yau mun yi maudu'i na farko. Muna fatan Allah ya kiyashe mu da wannan tabargaza da wannan kasada ta tura iyayen manzon Allah wuta. Kuma wannan abun kunya ne musulmi ya dinga furta irin wannan kalma. Kuma wallahi duk wanda ya taba su ba za mu saurara masa ba. Kun ga dai yau mun canja salo, mun dan aro wani layi wanda ba mu saba a ransa ba ko. Yanzu wani sai zai ce mun taba Abu Hurairah ko mun taba Anas dan Maliku, sai mu ce su kuma iyayen manzo Allah suka taba. Sai ku auna da iyayen manzo Allah da su wa ke gaba. An aiko mana su. Akwai wata aya da ta ce ga laifin wanda ya taba Anas dan Maliku ko Abu Hurairah? Akwai ta? Akwai wani hadisi da ya ce wanda ya taba wani ga laifinsa? To su iyayen manzo Allah tambaye ni ka ce akwai wani hadisi da ya ce wanda ya taba su ga laifinsa? Na jawo maka ayoyi da yawa ma. Duk wanda ya taba su tsinanne ne da nassin aya. Da haka dan ka tsitsine wa duk wanda ya ce iyayen manzo Allah suna wuta, dabbaka abin da Qur'ani ya faɗa kai. Ka riƙe tarbi ka tsitsine mai albarka, ka dabbaka alqur'ani ne. Haka Qur'ani ya faɗa. Duk wanda yake cewa iyayen manzon Allah suna wuta, la'anahumullahu fid dunya wal akhirati. Allah ya tsine musu ba iya lahira ba, har a duniya Allah ya tsine musu albarka. Mu ma kuma sai mu ƙara da tsinuwa ko? Ai ba za mu ƙyale su ba. To Allah ya tsitsine musu albarka. Allah ya tsitsine musu albarka. Duk wanda ya ƙara cewa iyayen manzon Allah suna wuta, shi Allah ya kai shi wannan wutar. Kuma Allah ya kwashe mai duk albarka a cikin rayuwarsa. Allah ya kwashe mai albarka a cikin rayuwarsa. Allah ya kai shi wuta, ba za mu ce iyayensa ba, saboda mu sani ba ko su suna tare da mu. Kai ya shafa musu ko? Wala taziru wazira wizra ukra. Iya shi dai Allah ya turbuda shi a cikin wutar. Can jahimin da suka ce wai an ce wala tas'al an ashabil jahimi ko wala tus'al an ashabil jahimi. Wai an ce wa manzo Allah kai ƙara tambayar mu game da yan wutar jahim. To duk wanda ya ce iyayen manzo Allah suna wuta, Allah ya kai shi can jahimin ya ajiye shi. Iyayensa kuma idan suna tare da mu, Allah ya kawo su inda muke. In su ma sun goya mai baya suna tare da shi, Allah ya hada su gaba ɗaya ya kai su. Allah ya kiyashe mu. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah. Wannan nama amilu wa'izin, Allah ya ci gaba da dafa masa. Allah ya gaggauta fito mana da shi mu'azzazan mukarraman saboda alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ansur amirana amiral wa'izina. Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasarahu wa kazul man kazalahu.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.